Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewar ku a wannan shiri mai albarka, shirin Afirka Gadonmu, da ni Zakari Sado ke gabatarwa kowace rana daga dai Litinin zuwa ranar Alhamis. Alhamdulillahi, yau muna Lahadi, rana wato wanda za mu tattauna dangane da ainihin wato zaɓen ƙasar Ghana wanda aka yi jiya Asabar. To alhamdulillah, a halin yanzu dai mun ɗan fara samun ainihin sakamakon wannan zaɓen, da yake sakamakon zaɓen Ghana ya nuna John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC ke kan gaba, inda tuni mataimakin shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NPP mai mulki Mahamudu Bawumia ya amince da shan kaye. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NPP Mahamudu Bawumia ya rungumi kaddara a zaɓen, har ya taya tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama murnar samun nasara ta wayar tarho. Mahamudu Bawumia ya ce duk da yake ba a sanar da sakamakon zaɓen a hukumance ba, to amma alƙaluman da ya samu sun nuna cewa Mahama ne ya samu nasarar lashe zaɓe. A don haka jam'iyyar NPP za ta mutunta ra'ayin al'ummar Ghana da suka zaɓi canji. Har yanzu dai ba a kai ga sanar da sakamakon zaɓen a hukumance ba. Shugaban ƙasa na jam'iyyar, shugaban ƙasa bai abu makamancin haka ne cewa shugaban ƙasa jam'iyyar adawa ta NDC ta sanar da cewa ɗan takara ne ke kan gaba da kaso 56 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, yayin da take da kujeru 185 na kujerun majalisar dokokin ƙasa daga ciki 276 da ake da su baki ɗaya. Taɓarɓarewar tattalin arziki na daga cikin matsalolin da suka yi wa Ghana tarnaƙi, inda ta faɗa tarkon bashin asusun ba da lamuni na IMF. Wannan shine ainihin batun da za mu tattauna tare da manyan-manyan baƙi da na gayyata a wannan zaure. Sai dai muna tare da wato mutum guda wanda nan ba da jimawa ba insha Allah zan gabatar da shi bayan wato mun je mun saurari takaitun labarun duniya da Victor Matthias ya gabatar na gidan talabijin ɗin kuma kafar yaɗa labarai na VOA sashen Hausa. Adamu, idan ka shirya, za mu je mu sauraro takaitun labarun mako, sannan mu zo mu tattauna dangane da batun da muka saka a gabanmu na yau ɗin nan akan zaɓen Ghana. Adamu, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Victor Matthias ke muku maraba zuwa wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bar Faransa a ranar Litinin zuwa birnin Cape Town na Afirka ta Kudu domin jagorantar karo na 11 na taron haɗin gwiwar Najeriya da Afirka ta Kudu tare da takwararsa Cyril Ramaphosa. A yayin taron kolin, jami'ai daga ƙasashen biyu sun rattaba hannu akan yarjejeniyoyin fahimtar juna da dama. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya yi zargin cewa jihohin Lagos da Rivers ne kawai za su ci moriyar sauya dokar harajin shugaba Bola Tinubu. Gwamnan ya ce bincike da ƙididdigar da gwamnonin Arewa suka gudanar ne ya gano hakan. Sai dai mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai da hulɗar jama'a, Sunday Dare, ya ce kudirin baya nufin cutar da wani ɓangare na Najeriya, inda ya ce sabon tsarin zai amfani talakawa da kawo sauye-sauyen da aka yi da nufin gyara rashin daidaiton da ke tattare da tsarin da ake amfani da shi na asali. A ranar Talata, Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin Olufemi Oluyede a matsayin babban hafsan sojin Najeriya. A watan Oktoban da ya gabata, shugaba Bola Tinubu ya naɗa Oluyede a mataki na riko sakamakon rashin lafiyar tsohon babban hafsan sojin Taoreed Lagbaja, wanda ya mutu kuma tuni aka binne shi. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da takwaransa na Angola João Lourenço a fadarsa da ke birnin Luanda. Biden da Lourenço sun tattauna akan batutuwan da suka shafi ciniki da zuba jari tsakanin ƙasashen biyu, tare da yin tsokaci kan hanyar Lobito ta gyara layin dogo da za a riƙa amfani da shi wajen yin jigilar ma'adinai daga ƙasashen da ke cikin nahiyar Afirka zuwa tashar ruwan Angola ta Lobito da ke gabar tekun Atlantic. Haka zalika, shugaba Biden ya gana da wasu shugabannin nahiyar Afirka a tashar ruwan Lobito, waɗanda suka haɗa da shugabannin ƙasashen Congo da Zambia da mataimakin shugabar Tanzania. Biden da takwaransa na Congo Felix Tshisekedi sun jaddada niyyar bunkasa zuba jari da zaman lafiya domin baiwa ƙasar da ke tsakiyar Afirka damar cin gajiyar ɗimbin arzikin ma'adinan da Allah ya bata, a cewar sanarwa da fadar White House ta fitar bayan ganawar shugabannin biyu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'ar ƙasar ta yi aiki da majalisar dokoki domin gyara ababen da ke janyo cece-kuce a kudarin gyara dokar haraji. Shugaba Tinubu na maraba da duk wani gyara da zai sauya duk wata sadara da ke jawo cece-kuce a kudarin, a cewar ministan yaɗa labarai Muhammad Idris cikin wata sanarwa da ya fitar. Wasu mutanen da ba a san ko su wane ne ba a Nijar sun yi awon gaba da Musa Tchangari, jagoran ƙungiyar fafutuka ta Alternative, bayan da suka kutsa gidansa a daren Talata, jim kaɗan bayan dawowarsa daga Abuja, kamar yadda wani na hannun damarsa Kakatu da Gwani ya bayyana wa manema labarai. Ya kuma ƙara bayyana cewa zuwa wunin Laraba ba su san inda aka dosa da shi ba, balantana abin da ake zarginsa da aikatawa. An sake samun tashin wata nakiya da ake zaton 'yan bindiga ne suka dasa ta a jihar Zamfara, da wata motar fasinja ta bi kai ta kashe mutum biyu daga cikin matafiyan tare da jikata wasu da dama daga cikinsu. Lamarin dai ya faru ne a kauyen 'yar tashar Sahabi da ke gundumar Ɗan Sadau a karamar hukumar mulkin Maru a jihar Zamfara, kwanaki kaɗan bayan da wata nakiyar ta tashi da wata motar dakan kaya a kan gadar shiga garin 'yar Galadima, duka a wannan yankin da ke tazarar kilomita 12 zuwa garin 'yar tashar Sahabi. Yayin da al'ummar Ghana ke shirin halartar rumfunan zaɓe a ranar Asabar 7 ga watan Disambar 2024, 'yan ƙasar mazauna jamhuriyar Nijar sun bayyana manyan matsalolin da suke fatan sabuwar gwamnatin da za ta yi nasara a wannan fafatawa ta gaggauta magancewa, ganin yadda al'amura fannoni da dama suka yi zafi a 'yan shekarun nan a ƙasar, wacce a baya ake sakawa a jerin mafi ƙarfin tattalin arziki a yankin Afirka ta Yamma, suke nuna damuwarsu. Haka zalika, yayin da zaɓen ke kara karatowa, ƙungiyoyin farar hula da na kasuwanci sun mika fatan alheri da burin da a gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali. Ita ma al'ummar arewacin Najeriya mazauna Ghana ba a barta baya ba, inda ta yi kira ga al'ummar Ghana da su bi dokar zaɓe a gudanar da zaɓen bana lafiya ba tare da tashin hankali ba. Labarun na wannan makon kuma kenan. A madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuri lafiya. Wasalam, amma kada ku kasa gwiwa, maza ku biyo mu a shafukan mu na sada zumunta, Facebook a VOA Hausa, Twitter har ma da Instagram, domin samun karin labaran da dumi su.
To madalla Victor Mataya, sanu da aiki. Mu ma za mu kara cewa za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook kai tsaye, inda yanzu hakan nan muke nan a wannan shafi na Facebook da kuma shauran shafukanmu Instagram da kuma YouTube. Idan Allah ya so yarda, ta nan ma za ku yi tura mana sakonninku, za mu iya karantawa a wannan shiri na Afirka Gadonmu na yau ɗin nan, kan musamman ma kan zaɓen shugaban ƙasar Ghana. Kamar da na ce muku, ga dukkan alamu John Dramani Mahama shine zai lashe wannan zaɓen, duk da cewa da muna jiran sakamakon zaɓe da hukumar zaɓen za ta gabatar nan da wato gobe zuwa jibi. Wannan shine aka kayyade a hukumance, amma shi wato Bawumia na wato jam'iyya mai mulki ya fito ya nuna wato nasara ga da wato takwaransa na adawa John Dramani Mahama ya samu, kuma ya taya shi murna da wannan zaɓe da aka yi jiya Asabar. Mutane da dama sun fito sun wato jefa ƙuri'unsu, sai dai an samu hargitsi a wasu wuraren, kuma ƙasar Ghana na jihohi a 16 a wato faɗin ƙasar. Insha Allah dai za mu tattauna tare da wasu daga cikin wato wakilanmu a nan ƙasar Ghana. Za mu dawo insha Allah. Bayan hakan nan zan dai fara gabatar waɗanda na gayyata wannan zauren, wannan suke nan tare da ni a wato wannan shiri na Afirka Gadonmu kan zaɓen Ghana. A nan dama na muna tare da Ismaila Muhammad, masanin wato harkokin siyasan kasashenmu na nahiyar Afirka, kuma mai sharhi ne kan lamura suka danganci al'amura na ainihin wato zaɓuka a nahiyar Afirka. Ismail, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka Malam Zakari.
Barka.
Na miƙa gaisuwa ga 'yan uwa da suke kallon mu a ko'ina faɗin duniya a wannan lokaci. Sannan kuma na miƙa gaisuwa da ta'aziyya na musamman zuwa ga wato iyalin shi marigayi mai martaba Sarki Sale Shaba, Da kuma dukkanin al'umman musulmai da Hausawa na birnin Duwala da Kamaru ma gabaki ɗaya, saboda rasuwarsa babban rashi ne ga al'umman musulmai da kuma Hausawa ma kanta. Muna masa fatan Allah ya yi masa wato rahama, ya yi masa sakayya kuma da aljannarsa.
rahama,
Mu kuma da muka saura, Allah ya mana ƙarshe mai kyau. Hakan nan kuma dukkanin magabata su ma Allah ya ji kansu.
Amin, amin. Ismail Muhammad, ka san wato rashi ne da muka mu Hausa Bakwai muka wato muka ji wato wannan ɗimuwa.
Sosai.
Kuma a gurguje mun samu labari yayin da muke wannan shirin tare da Alhaji Abubakar Adamu.
Sosai kuwa.
Kuma muka sanar kai tsaye bayan shiri cewa mun samu babban rasuwa.
Haka.
Wato Alhaji Salihu Shaba ya rasu, kuma an yi jana'izarsa bayan sallar Juma'a ko, da misalin ƙarfe 2. Kuma yau ɗin nan aka yi sadaka uku.
Sadaka.
Kuma mun samu labarin cewa ranar Lahadi mai zuwa ko za a yi babban sadaka bakwai wanda za ta tattara kowa da kowa ko.
Insha Allah.
Da yake za ba mutane dama wanda suke da nisa su kasance su ma wato wannan sadaka da za a yi.
a wannan Sosai.
Muna wato fata cewa wannan addu'o'in da aka yi masa zai same shi Da yake kuma mu da muka shaura, Allah ya sa mu cika da ainihin wato imani, kuma da jikan magabata kamar da kace da yake nema na saka da wato wannan ta'aziyya da mu Hausa Bakwai gabaki ɗaya da ta bakin babban mai gida Abdullahi Sa da muke isarwa iyalansa.
shi gare sa.
Alhamdulillah, zan waiwaya ga haguna, Alhaji Abubakar Adamu Zaria na nan tare da mu kaman a koda yaushe dangane da shirye-shiryen da muke gabata a wannan zaure, musamman ma shirin zaɓen wato Ghana da yake dama can mun yi alkawari cewa za mu gabatar da wannan shiri tun ranar Juma'a. To ba mu samu dama ba, da yake Allah ne yake abin da ya ga dama da mu, mu ba mu iya komai ba, sai dai mu bi umarninsa kuma mu bi abin da ya tanadar mana. Alhaji Abubakar Adamu Zaria, assalamu alaikum, barka da zuwa, ya sungulla?
To, amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Zakar Sa'adu, barkanmu da sake dawowa wannan gidan talabijin namu mai albarka na Hausa Bakwai, kuma a wannan ɗaki mai albarka wanda mukan zo a wannan shirye-shirye musamman na Afirka Gadonmu, wanda duk abin da ya shafi Afirka, musamman wannan gidan talabijin yana da cikin lambobi ɗaya na gaba wanda sukan ba da gudunmawa akan abin da duk ya shafi Afirka. Mu zo nan ɗakin mu faɗa bakin fahimtar mu daidai da abin da muka sani ciki, insha Allah. Kuma musamman gashi yau Allah subhanahu wataala ya kawo mu akan wannan zaɓe da aka yi na ƙasar Ghana na wayannan manyan jam'iyyu da NPP da NDC. To kuma muna ma mutanen Ghana gaba ɗaya murna da aka yi lafiya, aka gama lafiya, kuma gaskiya ta yi halinta, abin da jama'a suka zaɓa aka ba su. To muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana haka. To kuma masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a daidai wannan lokaci, ni da kaina ina musu fatan alheri. Kuma ni ma zan bi bayan Alhaji Sama'ila da muke wannan ɗakin ga iyalan mai martaba Sarki Sale Shaba, wanda Allah ya ma rasuwa ranar Alhamis da daddare. To Allah ya ji kanshi, Allah shi yafe mishi, Allah kuma ya sa ya huta.
Amin.
Sa'annan wani ta'aziyan kuma musamman zan miƙa ta musamman zuwa ga Najeriya ne, gidan Sarkin Yakasai, ƙaramar hukumar Soba, na rasuwan Hajiya Yar Mai Hura wanda ake kira da Halira, wanda Allah ya mata rasuwa makon da ya gabata ita ma. To ina miƙa ta'aziyya musamman ga ɗanta Ɗanlami, Alhaji Ɗanlami da Sa'idu dukansu, da al'umman gidan gaba ɗaya, da kuma al'umman gidan magajin garin Yakasai gaba ɗaya. Ina miƙa ta'aziyya na rasuwan Hajiya Halira Yar Mai Hura, Allah ya ji kanta kuma Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta.
Kamata a ce ka rage ta'aziyya da yake na san wurin suna da yawa a ƙarshe.
To ai A'a, ai gudu samun dama ne, tsayuwa samun dama.
domin idan ka soma.
Wata rana Na bi sahun shi da kai kanka ba.
ka bi sahun Ismail kenan.
To Allah ya ji kan magabata.
Abin da ya sa dole bi sahun Ismail nan, mai martaban da Allah ya mashi rasuwa a ƙarƙashin masarautar shi muke, kuma ƙarƙashin ikon shi muke.
Haka.
Kuma duk irin gudunmuwan da zai ba Hausa Bakwai, to ya yi daidai da iyakan iyawan shi. To shi yasa dole sai dai mu fatan Allah ya ji kanshi.
Amin, amin.
Allah ya yafe mishi.
Amin, amin.
Yawwa, shine.
Daga nan za mu dai dawwama nan Najeriya.
To alhamdulillah.
Kafin mu shiga cikin shirin mu kai tsaye, maganin masarautar Kano. Yan kwanakin nan da akwai hayaniya wanda aka hana mai martaba Sarki Lamido Sanusi na biyu, da yake shine a masarautar Kano, fitowa tafiya ainihin wato masarautar Bichi domin naɗa sarkin Bichi. Da yake Bichi, hakimi, madalla, hakimi na ƙarƙashin wato masarautar Kano.
A hakimi Ƙarƙashin masarautar Kano.
To sai zama da cewa kuma aka jibge jami'an tsaro tun asuba. Abin sai zo mutane da mamaki, ko da yake dai muna sa ran cewa nan da ɗan lokaci za a Bayyana sakamakon wato zaman kotun da aka yi, wanda za me sa kai murmushi? Don abin ya sai zama kamar wasan kwaikwayo, ba mu gane me ake ciki. Ina san kana labari
wannan. To alhamdulillah, ka san Hausa sun ce ko bayan an gama dara, to akwai wata cacan. Ba dan an yi dara kawai ka samu kuɗin ka, ka sa aljihu shikenan an gama ba.
Haka ne.
Ko ka fahimta ko?
Sosai.
Shi masarautar Bichi yana da tasiri ga masarautar Kano sosai. Saboda in ka duba, zan ɗan koma ma baya kaɗan.
Eh, a gurguje.
Kamar sarkin Kano Abbas.
Za mu shirya kai gobe insha Allah.
To alhamdulillah, kamar sarkin Kano Abbas ya yi hakimin Bichi sannan ya zama sarkin Kano. Haka sarkin Kano Sunusi na ɗaya, shi ma ya yi hakimin Bichi. Haka mahaifinsu Abdullahi Bayero, shi ma ya yi hakimin Bichi sannan ya zama sarkin Kano. Saboda haka za ga Bichi gari ne a ƙarƙashin masarautar Kano, amma kuma 'ya'yan gidan sarautar Kano suke hakintakan wannan garin. To amma daga bayan nan Allah mai canza zamani sai ya kawo ƙarƙashin gwamnatin da ta shuɗe na jam'iyyar ANPP, APC, sai aka kasance Bichi sun samu sarki mai daraja ta ɗaya, shine mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero. Daga nan aka yi tafiya juyin juya hali, Alhaji Aminu Bayero sai ya zo ya zama sarkin Kano. Sai aka ɗauko ƙanin shi Alhaji Nasiru Ado Bayero, sai aka yi mishi sarkin Bichi. Ka dai ga dukansu tuwo na maina ne suke tafiya. To yanzu menene? Kaga yanzu a Kano akwai sarkin gwamnatin jiha, akwai kuma sarkin gwamnatin tarayya.
Da yake shi kanshi gwamnan in ma ta wani ɓangare idan duba bai ji daɗin kan wannan al'amari ba, a matsayinsa na mai kula da 'yan sanda da shauransu.
A'a, ba shine mai kula da su.
A'a, ya ce a matsayinsa na mai kula da 'yan sanda na jihar Kano.
jihar Kano. Shi chief security ne na
Yawa, amma kuma sai zai zama da cewa kuma ya samu.
Amma ka san inda gizo ke sakan, shi chief security ne na jihar Kano, amma bai da iko ya naɗa kwamishinan 'yan sanda, sai dai a naɗo daga Abuja a kawo mishi. Kana Kano ana iya naɗo maka Bayarbe, ko a naɗo mutumin Bendel, ko a naɗo maka Inyamuri, ba ka da iko da shi, sai dai in bai maka ba ka rubuta takarda zuwa headquarter a canza maka shi.
To me yanzu jibge zaɓen da aka yi ne, me ke nufi yayi?
Abin da yake nufi yana nuna maka cewa
Me ake so a isar wa mutane?
Isar wanda ake so, ka gane ko? Yanzu bari in nuna maka. Misali, manyan shanu ne biyu suke faɗa. Kaga shi ɗan maraƙi abin da ya dace, in dai ba karambani ba ko ya shirya kwanciya asibiti, shine koma gefe kawai ya kallo. Yanzu rigima ne ake a Kano tsakanin Ganduje ne da Kwankwaso.
To.
Ko ka fahimce ni ko? Kuma rigima ne irin rigima na siyasa.
Nuna mulki.
Kawai.
Rigima ne na siyasa. A'a, ai shi in ka ji makaho ya ce maka a wasan jifa, ai dutse ya san ya taka.
Haka.
Yanzu maganar ƙarfin mulki ai ba san rai ba ne, ba mai ba ne. Allah ke da zamani, yanzu a hannun Ganduje abu yake.
Malam Adamu, kar mu ba mutane wato kwaɗayi har su yi tsamman ko wannan shine batun. Dama na so kai ɗan tsokaci ne, insha Allah gobe za mu dawo mu warware.
Za mu warware zare da abawa.
Madalla.
To Allah shi nuna mana.
Insha Allah, ka gane. Domin Adamu na sanar da ni cewa Imrana Madaha Boko.
Madaha Boko ko?
Daga garin Boko a arewacin Ghana na layi. Salamu alaikum Malam Imrana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Da fata kana cikin ƙoshin lafiya. Malam Imrana, me za ka yi cewa dangane da zaɓen da aka yi wato ranar Asabar jiya, kuma a halin yanzu dai muna jiran sakamakon zaɓe a hukumance? Ya zaɓen ya gudana? Mun samu labarin cewa an ɗan wato ɗan rikici a wasu wurare wanda ya kai ga rasuwar mutane uku ko kuma huɗu zuwa biyu hakan nan kamar muka samu labari, amma muna buƙatar ji daga gare ka ya wannan zaɓe ya kasance, ko kuma tsakanin waɗannan takara, 'yan takarkari guda, zan ce guda 12 ne ainihin farko, wanda daga ƙarshe aka samu huɗu, amma ƙarshen kuma aka samu guda biyu, wato na ɓangaren adawa da kuma ɓangaren jam'iyya mai mulki NDC da kuma NPP.
NPP.
NPP, madalla. Me za ka yi cewa Imrana Madaha Boko da kan zaɓen Ghana, ya wannan zaɓen ya wuce?
Suna cikin koshin lafiya. Ba shakka zaɓe ta zo ta wuce. Jiya ne aka gudanar da zaɓe tsakanin 'yan takara guda 12, amma cikin 12 ga Biyu ake tsammanin za su taɓuka rawar gani. Shine jam'iyya mai mulki, ɗan takaranta musulmi ne, Dr. Alhaji Mahmud Bawumia, da ɗan takarar jam'iyyar adawa, tsohon shugaba John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC.
John Dramani.
Kuma dukkaninsu 'yan arewacin Ghana ne. Ɗaya musulmi, wato jam'iyyar mai mulki kenan. Jam'iyyar adawa kuma shine na John Mahama, shi kuma Kirista ne. A shakka lokacin da aka zaɓi Dr. Mahmud Bawumia, an yi muhawara tsakanin al'umman ƙasar Ghana cewa na farko kenan da aka zaɓi musulmi ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Amma bari in koma baya. A shekarun baya, tun ba a kai shekaru 2012 ba, a lokacin da aka ɗauki 2008 da aka ɗauki shi Dr. Mahmud Bawumia ya zama mataimakin shugaba mai ci Nana Akufo-Addo na jam'iyyar NPP. To wannan lokaci ne 'yan jam'iyyar adawa suke yi mai wasu maganganu cewa za a yi amfani da shi ne a ci zaɓe, da an ci zaɓe kuma za a yi watsi da shi. To har lokacin takara na jam'iyya ya kai, to aka je takara su 11, biyu suka rage, ya saura tara, aka yi zaɓe ya saura uku. To ukun da ya sauran ne shi ɗaya 2008 shi ya yi takara da Nana Akufo-Addo, inda Nana Akufo-Addo ya kada shi. To da Nana Akufo-Addo yake neman goyon bayansa, sai ya ce masa ya yi hankuri ya goya mai baya, in ya lashe zaɓe ya je wa'adi su biyu, to shi bar mai. Shi wannan takara ya bai amince ba. Aka je takara sai aka kada Nana 2008 kenan. 2016 kuma shi wannan mutum kuma ya wannan ɗan takarar ya kuma dawo, ana kiran shi Alan Cash. Shi kuma da ya dawo sai aka yi zaɓe na jam'iyya, sai Nana kuma ya kada shi. To amma lokacin sai Nana kuma ya jaddada mai cewa ka yi haƙuri ka mara min baya, idan na gama wa'adi na su biyu zan baka kai ma ka ci gaba. To ya yi wa'adi shi na ɗaya, wa'adi na biyu, ran da aka rantsar da Nana Akufo-Addo, ranar mun ka fara jin maganganun 'yan jam'iyyar NPP suna ce sai Bawumia, sai Bawumia, wato shi mataimakin shugaban kasa kenan. To haka dai aka ta yi har aka zo aka kai wurin primary. Da aka kai wurin primary ne su 11, biyu suka fita, ya saura su tara. Aka yi zaɓe, ya saura su uku. To shi wanda Nana ya ba shi hankuri ya ce ya dakata, idan ya gama mulkin shi ya zo ya ansa. Shi ya ce don da aka yi zaɓe sun su uku na mataimakin shugaban kasa, kuri'un da ya samu shi wannan ɗan takara shi bai mai ba. Sai ya ce wai an shirya ko an yi ma kuɗi ne, dama an shirya ne. Shi ya fita jam'iyya, sai ya kafa jam'iyyarsa, ana kiran shi Movement of the Change. To aka fara yakin neman zaɓe har zuwa ranar jiya. Akwai wani ɗan independent kuma, shi matashi ne, shekarun shi 30 da 'yan kai ne, attajiri ne. Ba a yi zato ya taɓuka rawar gani a wannan zaɓe ba. To amma a halin da muke magana yanzu shi ne na uku. To yanzu an zo an gabatar da zaɓe jiya, kuma gaskiya an yi zaɓe, amma Ba su fito yadda ya kamata ba. Akalla abin da za a samu bai wuce kashi 52 ko kashi 53 cikin 100 wayanda suka yi zaɓe. An samu tashe-tashen hankula a wurare da dama, amma a rahoton 'yan sanda wai mutum biyu ne suka mutu, wasu kuma 'yan jaridu sun ce mutane huɗu. To amma za mu yi amfani da na 'yan sanda ne, su sun ce mutum biyu ne suka rasu. Tun jiya da dare akwai wani tashoshin da na sani na jam'iyya mai mulki, kowane lokacin ka kama su kana ganin suna shiri ne na kai tsaye. To amma jiya da bayan ƙarfe 9 sai na ga ba su shiri na kai tsaye, sai na san akwai ayan tambaya. A can kamar ƙarfe 9:30 sai mai magana da yawun jam'iyyar adawa, ana kiran shi Sammy Gyamfi, shi ya fito ya yi magana, ya ce su sun samu sakamakon zaɓe da na 'yan majalisa, sun samu 'yan majalisa 185, kuma shugaban kasa John Dramani Mahama, tsohon shugaban kasa, ya samu kashi 56 ko da 7. Haka muka kwana gari ya waye. Jam'iyyar NPP jiya da dare sun fito suka musunta, suka ce karya jam'iyyar adawa take, ba su lashe zaɓen ba. Su jam'iyyar NPP kuma sun sa jiya ƙarfe 11 na dare za su yi hira da manema labarai. Muka jira, ba su yi hiran ba. Suka zo suka ce ƙarfe 2:30, ƙarfe 2:30 ba su yi ba. Har zuwa lokacin da muke muku magana ga 'yan jam'iyyar NPP ba su yi fira da 'yan jaridu ba, in ban da sanarwar da mataimakin shugaban kasa mai takara na jam'iyyar NPP, Alhaji Dr. Mahmud Bawumia, ban da shi da ya fito ya yi magana. To haka ake cikin har garin Allah ya waye. Muna nan muna ji, muna duban sakamakon zaɓen da, amma sakamakon bai zuwa. To abin mamaki, ashe lokacin jam'iyyar mai mulki da jam'iyyar adawa su duka kowa ya tara alkalman da ya yi, kowa ya san matsayinsa. Haka muka kwana har gari Allah ya waye. Muka fara gari ya waye ga kuma sai jam'iyyar mace shi mai yawon magana da jam'iyyar adawa sai ya fito ya ce yana kira ga mataimakin shugaban kasa ya kira tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama ya taya shi murna akan ya lashe zaɓe. Hukumar zaɓe kuma ba ta sanar da nata sakamako ba. To ya yi wannan kira.
Alhaji Imrana, ba mu da tsawon lokaci, bayananka ya gamsar da mu sosai kuma ya gamsar da masu kallon mu da sauraro. Kada a gurguje, mun samu labarin cewa dai John Mahamani Drama na NDC, wato dan adawa, shine ya ke kan gaba a wajen wato kuri'un da ake kirgawa. Da dukkan alamu babu makawa cewa shine zai lashe wannan zaɓen, da yake ainihin wato shi da ɓangaren jam'iyya mai mulki, Bawumia, Dr. Bawumia ya fito ya yi ya taya shi murna na kan nasarar da ya samu. Me za ka yi karawa ciki a gurguje kafin mu koma ga ainihin ɗaya wakilin namu da yake nan a nan wato Accra a Ghana, Muhammad Alhassan?
Dangane da wannan tambaya da kai min, ko ce karin bayanin da kake nema, da mataimakin shugaban kasa ya fito ya ce ya amince ya sha kayi. To bayan mai yawon magana da NDC ya yi magana shi da safe da misalin ƙarfe 9 da minti 2, kafin a ce ƙarfe 9:30 nan ina ganin duban TV kuma sai na ga mataimakin shugaban kasa ya fito, sai ya yi magana ya ce Lalle yana taya tsohon shugaban kasa murnan lashe zaɓe. Su sun amince sun sha kayi, ba za su jira sai hukumar zaɓe ta fito ta sanar da sakamakon zaɓe ba, saboda a rage, domin jama'a sun zaku. Yau haka yawancin mutane Ghana ba su ta aiki ba, kowa na gida. Sai ce sun amince sun sha kayi. To amma har zuwa lokacin da nake muku maganan ga, kujerun 'yan majalisa da hukumar zaɓe ta bayyana bai wuce 120 ko 110 ba. Ni na bar su dai na kafin fara magana ga na bar suna 105, ban sani ba ko yanzu an samu wani an kara. To haka ake ciki har zuwa yanzu. To amma abin tambaya, me yasa 'yan adawa suka samu nasara mai girma? Tun da aka zo mulkin demokuraɗiyya, in ka da shugaba Rawlings, ba wanda ya taɓa samu irin wannan nasara, kashi 56 ko zuwa 57 ba shi. To me yasa jam'iyyar adawa suka samu nasara? Na farko, jam'iyyar NPP shi masu mulki yanzu, a 2016 sun zargi tsohon shugaba da rashin iya tafiyar da kasa, wai bai da ilimin tafiyar da kasa. Suka zarge shi da cin hanci da karɓar rashawa da ministocinsa yadda suke ɓarna da arzikin kasa. To da lokacin kuma ana batun muna fuskantar matsalar wutar lantarki, kuma suka ce su in sun hau kan mulki ba za su taɓa zuwa IMF su ci bashi ba, kuma su ba za su dogara kan kuɗin haraji su gina kasa ba. A za su bari samun ma mutane aiki, mutane aikin da suka samu shi zai kawo kasa tattalin arziki. To sun hau kan mulki ko 2016 har zuwa 2020 kenan, 2020, ba mu ga sakiya ba. Tsohon shugaba ya bar musu mulki, dola yana cedi 4 Kasuwa.
Madalla, madalla malam, madalla Malam Imrana. Alo Malam Imrana, alo Malam Imrana, kana ji na? Madalla, mun gode ya saka dare da wannan dan bayani, ƙarin bayanin da kai dangane da zaɓen da ya gudana tun wato jiya. Yanzu haka ana ci gaba da ƙirga ƙuri'u dai, amma daga dukkan alamu dai babu makawa wato John Dramani, tsohon shugaban ƙasa ne zai lashe wannan zaɓe da aka yi wato jiya. Duk da yaƙin neman zaɓe da na samu cewa an bayanai da dama wanda ya kai ga mutane wato fitowa domin kada ƙuri'a na kawo canji kan wato al'amura na shugaban ƙasar Ghana. Mun gode da saka dare, insha Allah za mu sake dawowa wani lokaci can. Yanzu kamata ya ce mun tattauna da ainihin bakin da gayyata a wannan zauren, duk da cewa dai muna jiran Alhaji Labaran Bagobiri da yake yana ɗaya daga cikin waɗanda na gayyata a wannan zauren, sai dai har yanzu bai samu isowa ba, muna jiran shi dai har ila a yau. Malam Abubakar Adamu Zaria.
Eh, Alhaji Zakari.
Yawa, ƙasar Ghana ƙasa ce wacce take yammacin wato nahiyar Afirka.
Sosai kuwa.
Kuma idan ka duba, tana zaman lafiya ta da wato ƙasashe makwabta kamar Najeriya da kuma shauransu, saboda idan ka duba wannan zaɓe na da tasiri ga wasu ƙasashe ma, musamman wanda suke ainihin gefenta. Ka saurari rahoton na zamce VOA sashen Hausa, wanda suka ce 'yan wato Ghana, Najeriya sun yi fatan wato zaman lafiya da kuma a gudanar da wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali. Alhamdulillah dai an yi zaɓe cikin dai kwanciyar hankali, amma an samu ɗan hayaniya wasu wuraren, abin da ba a rasawa ko.
Haka ne.
Kuma demokradiyya nuna cewa shugaban ƙasa, wato ɗan takarar jam'iyya mai mulki ya taya ɗan takarar adawa murna na lashe wannan zaɓe. Abu ne wanda yake da kamar wuya a wasu wuraren ko ɗan takara, wani takarkari guda biyu su wato yaba da ainihin zaɓen da aka yi. Me za ka yi cewa dangane da wannan zaɓen da aka yi a ƙasar Ghana tun wato ranar Asabar da aka fara jiya kenan?
To alhamdulillahi, Alhaji Zakari, Ghana an yi zaɓe, kuma alhamdulillahi an yi zaɓe lafiya, an kammala lafiya. Kuma Ghana tana ɗaya daga cikin jigogin tafiyan ƙasashen Afirka ta Yamma. To alhamdulillahi, kamar waɗannan manyan jam'iyyu nasu da NPP da NDC, to dama abokan hamayyan juna ne. Kuma ni zaɓen da John Dramani Mahama ya ci a yanzu bai bani mamaki ba. Me ya haifar da haka? Kamar yadda mukan faɗa a koda yaushe, sakamakon ita siyasa dama ba aiki ba ne na Allah a zahirinta. Ka gane ni ko? Aiki ne na zaka zaɓe ni, ni kuma zan ma abu kaza. Kamar yadda Imrana Madaha Bawku ya faɗa a wannan shiri da muke yi, kaga a baya, ai in baka manta ba, shi John Dramani Mahama ya zo ya samu mulkin Ghana ne ƙarƙashin jagorancin Farfesa John Atta Mills, wanda aka waye gari ya mutu a kan kujerar mulki, sai aka rantsar da shi, shi yana mataimaki. To sai wayannan su Nana Akufo-Addo sai suka zo suka ce to shi ya kasa, ba zai iya ba, abu kaza, abu kaza, duk ya kasa. To menene? Sai su aka zaɓe su a matsayin wanda za su iya. To da aka zaɓe su kuma sai al'umma wasu sai suka ga ai gara inda muka fito da inda ake ciki yanzu. Ma'ana menene? Da baƙi gaba ɗaya gara baƙi-baƙi. Shi John Dramani Mahama ko mun lalace shi, sai suka ga ya fi wannan su Nana Akufo-Addo. To kaga aka zo 2020, ya bakin yin shi da niyyar ya sake dawowa, sai ya kasance ƙarfi ya danna lanƙwasa. Ma'ana menene? Wanda ake jayayyan da shi shine akan kujerar. Haka aka ba da sanarwar cewa Nana Akufo-Addo ya ci. A ƙarshe har ya fito ya ce ya yarda. Na ce to kaga wannan ya nuna shi ɗan Ghana ne na haƙiƙa. Ma'ana Ghana ne a gaban shi, ko da yana da wani abu da yake tunanin ya samu. Saboda menene? Ya yarda da zaman lafiyan al'umman shi, ya yarda da zaman lafiyan ƙasan shi, ya yarda da zaman lafiyan kanshi, kuma da kyakkyawan tarihi wanda yake so ya kafa cewa shine an yarda an ci shi zaɓe kuma ya yarda ya ba su.
Haka.
Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
To amma yanzu kaga yau da gobe, wanda Hausa suka ce wai karyan Allah, ko mun gudun ka za ta iya cin maka. To kaga yanzu yau da gobe sai gashi ta dawo da shi, sakamakon Nana Akufo-Addo ya gama nashi wa'adi, amma me ya yi ƙoƙarin ƙarƙashin jam'iyyar shi ya kawo mataimakin shi. To kuma mataimakin kaga ya zo ya yi bakin abin da za su yi, amma sai suka gane cewa ko da ana murɗiyan zaɓe irin na Najeriya, to John Dramani ya riga ya ci zaɓen da ba zai murɗu ba a wannan lokaci. Shine menene mafita? Shine ana zaune lafiya kawai ka ce ka tuba, ba wai sai ka ga wahala ba ka ce ka tuba. Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
To yanzu tun da doka ta ayyana cewa hukumar zaɓe ne ke da dama ta ayyana cewa shi John Dramani Mahama ya ci zaɓe, ko kuma ta ce a'a, shi Alhaji Muhammad ya ci zaɓe.
Sosai kuwa.
To amma tun da ba ta ayyana ba, to a cikinsu wanda ya tabbatar ma ɗaya ya ci, to doka ta ba shi dama ya kira shi ya ce yana taya shi murna. To kaga yanzu a hukumance ba a faɗa ba, amma shi wanda ake rigima misali a kan shi ya riga ya abin da mu Turawan Ingilishi suke faɗin give up, ma'ana ya riga ya miƙa wuya, ya yi duk sharaɗin kaye ya cika kuma ya sha.
Haka.
Ko ka fahimta ko? Menene yanzu? Sai dai a hari gaba, ma'ana sai dai ya jira shekaru 4 masu zuwa inda rayuwa yana iya nema, amma yanzu ya yarda. To kaga wannan abin da ya shi kuma a siyasance zai ba shi daraja a Ghana, zai kuma ba shi kima, saboda ya fito takara kuma an ci, kafin a faɗa ya nuna ya yarda. Ko ka gane ko? To za a duk ɗan Ghana za su ce ai shi mai kishin Ghana ne, kuma mai kishin ƙasa ne da sauransu. To daga baya in Allah ya sa yana da rabo, to za ga zai iya amfani da wannan a siyasan shi, ya fito ya nuna ma al'umma cewa ni ba wai abin duniya ne ko kwaɗayin mulki damuwa na ba, a'a, halin da kuke ciki nike so a kawo maslaha da gyara. Don haka ne yasa ni na sake fitowa. Amma idan ni ne abin da na samu, falillahi alhamdu, ya ishe ni rayuwa na da na iyalina. To da wannan kaga 'yan siyasa yakan amfani da irin wannan daman, sai ga jama'a sun fito an bi shi kwai da kwarkwata. Idan yana da rabo sai ga shi ma lokacin shi sai sake cin zaɓe. Amma zaɓen Ghana abu ne mai kyau wanda aka yi, wanda yanzu idan na kwatanta da ƙasa na, an yi zaɓe an ce an kashe mutum huɗu ko mutum biyu. Kaga mu a wurin mu kamar ɗan Najeriya zai ce maka ba kashe kowa ba.
Haka ne.
Tunda a Najeriya ƙaramar hukuma ma aka rashin sa'a, ƙaramar hukuma aka rashin sa'a sai a kashe mutum 20 ko 30.
Da yake an samu ɗan cewa mutum huɗu ne, mutum biyu ne, mutum uku ne.
To ai kaga alƙaluman da gwamnati ta faɗa.
Yanzu na 'yan sanda kamar da
mutum biyu.
Imrana Madaha.
To da gwamnati za a amfani da shi, amma ita kuma gwamnati Babu yadda za a yi a kashe mutum biyu ta faɗi biyu. Dole za ta faɗi alƙalman da za ta kwantar da mutane hankali.
Sosai.
To shine kawai.
Madalla, za mu dawo gare ka insha Allah. Ismail Muhammad, abu ne wanda yake da muhimmanci duba da zabukan da ake yi a ƙasashen nahiyar Afirka. Ƙasar Ghana ɗaya daga cikin ƙasashe wacce take mutunta idan ka duba demokradiyya. Shi zama da cewa John Dramani Mahama gashi ya sake dawowa kan madafun iko, duk da cewa dai ni wasu na cewa bai cancanci a ce an fara sanar da sakamakon zaɓe ba kafin ita hukumar zaɓe ta sanar, da yake shi ɗan takararsa ɗan adawa ya fito, mai jam'iyya mai mulki wanda suka yi takara tare ya fito ya nuna farin cikinsa kuma ya masa fatan nasara. Bai cancanta ce ya jira har bayan sakamakon zaɓe da hukuma za ta gabatar sannan ya fito ya taya shi murna ba, ka kawai shi fito kafin ma a sanar da sakamakon zaɓe, duba da cewa ga dukkan alƙaluman na tattara sakamakon zaɓe da aka bayyana masa, ya riga ya san cewa abu ne mai kamar wuya ce ya shige gaban John Dramani Mahama a wannan lokaci. Me za ka yi cewa, Ismaila, kan ire-iren waɗannan?
Eh to, ka san kowace ƙasa na da irin nata tsarin sosai.
Yawancin ƙasashe
To ka kamar nan ƙasar Kamaru daban ne, ana haramta wa mutane su fito su ba da sakamakon zaɓe kafin hukumar zaɓe ko kuma ce kotun tsarin mulki da sauransu. To kaga sosai, shi an gama shafe duk wasu ƙorafe-ƙorafe, a ƙarshe ake ba da sakamako.
bayan ƙorafe-ƙorafen jam'iyyun
To kaga wasu ƙasashe su suna da wasu al'adu na daban, musamman kamar ƙasar Ghana, wanda kusan wato akwai, ya zan ce ne, ba zan ce mummunan adawa tsakanin jam'iyyu guda biyu na NPP da kuma NDC. Wato kusan jam'iyyu ne da suka san cewa mulki tsakankanin su guda biyu yake sanjawa, kamar yadda ake a Amurka tsakanin su Democrat da Republican, wanda wannan ya ɗauka, wancan ne zai iya ɗauka wani abin nan, ya kuɓuce hannun wancan, wannan ne ya sake ɗauka. Hakan nan a ƙasar Ghana. To kaga musamman wannan lokaci da shi ɗan takarar wato NPP ya tabbata cewa bisa sakamakon da su suke da shi a cikin jam'iyyar suka tattara, ya tabbatar da cewa bayan da za a iya ce sakamakon zaɓe ya zai canja da sauransu. To kaga ya ka iya zamantowa kamar wato ko da rigakafi ne zuwa ga ko da tashin hankali da sauransu, ya fito ya iya bayyana cewa ai abin fa an aikin gama ta gama, saboda haka mu haƙuri, waɗannan ne sun ci, sannan kuma mu amince da cewa mun ɓata zaɓe. To kaga yana da mahimmanci ta wani fanni lokacin da kila ake gudun ko kila tashin hankula, lokacin da kila wato sakamakon zaɓen ya ɗan jinkiri. Ka san jinkirin ba da sakamakon zaɓen ma zai iya haifar da wayansu ire-iren tunani da sauransu, saboda an ce zaɓe ya gudana cikin tsanaki a ƙasar Ghana, amma gefe guda an samu ana harshashen cewa an samu sauran mutane ko biyu ko uku, to kaga zuwa huɗu da sauransu. To kaga ta wani fanni za a iya cewa eh, an same shi cikin kwanciyar hankali, amma akwai ɗan hayaniya da aka samu. To kaga ya fito a wannan yanayi ya nuna cewa eh, to fa aikin gama ya gama, tsammanin da muke ko kila za mu ci abun fa ba zai yiwu ba, Allah ya miƙa wa wa'ancan, saboda haka mu haƙuri. Kaga zai iya kwantar da hankula da kuma wato samar da fahimtar juna tsakanin waɗanda su ma za su hau kan karagar mulki domin tafiyar da ƙasar Ghana nan da shekaru 4 masu zuwa. Za mu iya cewa wato bisa al'adu na demokradiyya abu ne mai kyau ya zama to cewa lokacin da aka dake ka, ka tabbatar cewa an dake ka, ka fito ka miƙa wuya, ka yi mubaya'a ga sabon shugaban ƙasa, yana iya haifar da kwanciyar hankali da kuma wato
ga 'yan adawa da suke da wani tunani.
Sosai, sosai.
Fitowa a zaburar da su.
Sosai.
Kamar bisa ga na wasu ƙasashen.
Sosai.
Bai yi da sakamakon zaɓe ba, an yi an taɓa kurakurai.
To kaga kaman akwai kaman ƙasashe kaman Kenya, wanda mun san cewa a kodayaushe ba zaɓen ake abin nan ba, fargaba ba, sakamakon zaɓen ne. A kodayaushe ya zama to cewa an zo ba da sakamakon zaɓe, shi ya samu tashin hankali. Ya zama to cewa waɗanda 'yan takara kowanne na ikirarin cewa shi ya ci zaɓe. To kaga galibin ƙasashen mu na Afirka ma wannan al'adar ne yake nan yanzu. Zaka samu cewa a wasu ƙasashe ma akwai shugabanni guda biyu. Wannan zai ce shi shugaba ne zaɓaɓɓe, wannan kuma ya ce shi shugaban ƙasa ne wanda hukuma ta tabbatar da sauransu. Mun gani a ƙasan Gabon, mun gani a Kamaru, har ila yau akwai ɗan adawa Maurice Kamto da yake cewa shine président élu, shugaban ƙasan da abin da. To kaga dukkan wayannan abun baya Haifar da wato baya taimaka gurin sosai, saboda shi wanda yake riƙe da karagar mulki bai samu tsanaki, bai da tsanaki gurin gudanar da tafiyar da ƙasa, saboda a kodayaushe yana fargaban cewa wa'ancan za su iya haifar da al'amura na tashin hankali da sauransu.
Baya taimaka ci gaban ƙasa. Tafiyar da ƙasa. Haka da rikici. Wannan zai iya kawo cikas ga ainihin tsarin siyasar da nake neman sakawa a gaba.
To kaga sosai wannan zai iya ba wa shi sabon shugaban ƙasa Nana Akufo-Addo daman wato John Dramani kai John, afwan, John Dramani wanda ya bar mulki, shi John Dramani Mahama zai ba sa daman wato deploying duk wani tsarinsa da siyasarsa ba tare da ya fargaban cewa a'a akwai ya zance ne ƙalubale na inkarin ainihin shi zaɓen da ya ci da sauransu.
John Dramani. Akufo-Addo wanda yake bari mulki. Haka. Haka.
Wannan abu ne mai kyau ta fannin demokradiyya.
Ismaila, ƙasar Ghana ƙasa ce wacce idan ka duba tana kaman salon ƙasashe kamar Najeriya, musamman a yammacin wato Afirka, saboda ainihin idan ka duba gudunmawarta da kuma ainihin ƙarfinta na tattalin arziki, ko da ke 'yan kwanakin nan an samu matsaloli iri daban-daban na wato hawar farashin kayayyaki wanda ya kai ga wala Allah kawo rashin nasara na jam'iyyar wato mai mulki tsawon wasu shekaru. Ismail, amma wani gudunmawa kake gani ko kuma wani tasiri ali misali zaɓaɓɓen shugaban ƙasa John Dramani ko kuma wani irin gudunmawa zai iya kawo wa wannan ƙasa domin ci gaba da haɓaka tattalin arzikinta da muka sani a da, wacce daga baya kuma ta samu ɗan matsala?
A gaskiya Malam Zakari, wato ni zan iya cewa an yi zaɓe, an yi nasara ta fannin demokradiyya, amma ba abin da aka yi, ba wani nasarar da wannan zaɓen ta samu. Iyakacin kamar da muka ce ta fannin demokradiyya an samu fahimtar juna da kuma tsanaki da sauransu da kuma sanjin hannu ta fannin mulki da sauransu.
Hannun mulki.
Amma a gaskiya ni bana tsammanin cewa akwai wani abu muhimmin abu da 'yan Ghana za su iya jira daga John Dramani.
Ga John Dramani. Me yasa Ismail, me yasa ka faɗi haka?
Saboda lokacin da John Dramani ya yi shekara hudunsa daga shekara ala 2000 da nake tsaman 12 ne zuwa ga 16 da shi Nana Akufo-Addo yadda ke sa a wannan lokacin matsalar
Haka.
Shekara biyu. Ai shekara biyu ya yi shi mutuwa
12 zuwa 16 ne.
Shekara 2 shi ne wa'adi ɗaya, shi wa'adi ɗaya yayi.
aka bar mishi. An mutu an bar mishi ne.
An mutu an bar masa wanda wannan John Atta Mills
John Atta Mills ya mutu ya bar mishi yana da shekara 2.
Ya bar mishi masa na rashin mulki.
shekara to wala ya bar, amma John Atta Mills shekara ta 2000 da abin nan ne ba da takwas ne ba yayi shi wannan ba zaɓe yayi ya ci a 16 2016 ba,
Ya.
Haka ne.
zaɓe yayi ya ci yadda ki abin nan yadda ki nake Nana Akufo-Addo ne toujours. To kaga
Shi dai wa'adi ɗaya yayi, shekara hudun sa kawai.
wala ya wa'adi ɗaya yayi, sauran ya riƙon ƙwarya sosai sosai.
Wa'adi ɗaya yayi. Shi yasa sake dawowa.
To kaga tsawon mulkin da ya yi babu wani ƙalubalen da ya fuskanta a wannan lokaci da bai iya magance su ba. Ƙalubalen a yanzu sun fi na wancan zamanin ƙamari. To in har a wannan lokacin bai iya magance wannan ƙalubalen ba, wani irin dama yake da shi, wani irin kuma sauƙi yake tsammanin zai iya samu a wannan lokaci, ko kuma 'yan Ghana suke tsammanin cewa zai iya samu a wannan lokaci da zai sanja yanayin tattalin arzikin ƙasar Ghana, sannan kuma ya haifar musu da ababen jin daɗi wanda zai sanja rayuwarsu? Saboda lokacin da ya bar karagar mulki, shi kansa kafin ya bari ya bar Ghana cikin yanayi na bashi, a cikin yanayi na bashi wanda a halin yanzu wanda shi Nana Akufo-Addo da suka ringa inkarin sa wani lokacin da suke kamfan cewa bai iya tafiyar da ƙasar Ghana ba, sana ya tsunduma Ghana yanayi na bashi, yadda Ghana tana rayuwa ne sama da dama, sama da wato daman da take da shi da sauransu sosai sosai.
Kamar har yanzu suna da wannan matsalar ina EMF, bankin ba da lamuni.
Sannan kuma akwai al'amuran cin hanci kamar yadda shi Madahabu ko ya sanar mana da sauransu.
Ya bayani.
To kaga akwai wannan inkare da ƙalubale, inkarin da aka yi ta masa wannan lokaci da ire-ire kalubalen da ya ringa fuskanta ta fannin tattalin arziki, wanda ya kai ga 'yan Ghana suka yi tsammanin cewa ya kamata a sanja shugaba, inda suka zaɓi Nana Akufo-Addo da sauransu. To a halin yanzu Nana Akufo-Addo ya bar mulki a yanayin da Ghana ta bashin da take da shi ya ninka so uku ko so huɗu a lokacin da shi John Dramani yake mulki da sauransu sosai, da bai ci nasara ba sosai.
A lokacin da yake mulki. John Dramani yake mulki kuma da bai ci nasara ba. Kuma gashi ya sake da.
To kaga a halin yanzu yanayin tsadar rayuwa a Ghana ya yi kamari da sauransu. To kaga yanayin lokacin da shi yake mulki abun ma yana da sauƙi.
To a wannan lokaci wani irin dama ko kuma wani irin makami zai yi amfani da shi na ganin cewa ya sanja yanayin tattalin arziki da Ghana sosai.
Salon siyasarsa wancan lokacin da na yanzu.
Sosai. To kaga shi sani nake tsammanin cewa yanayin yana da wuya. Sa'annan kuma abinda shi John Dramani Mahama ya yi a baya can baya nuna min cewa wato zai sanja al'amuran rayuwar 'yan Ghana sama da yanda bai yi ba a lokacin da ya tafiyar da karagar mulki zamanin da yake shugabancin ƙasar Ghana. Iyakacin zan iya cewa Ghana kila ba su samu wani zaɓi sama da wannan ba, shi sa suka zaɓe shi. Amma a gaskiya yanayin yana da wuya sosai. Iyakacin kawai mu ce Allah ya ba sa sa'a, muna tsammani.
Madalla, madalla Ismaila. Alhaji Abubakar Adamu Zaria, abu ne idan ka duba Ismaila ya ce mai kamar wuya ne ya samu nasara akan wato salon mulki, musamman na siyasarsa, duba da shekarar da yi wancan lokacin, domin har yanzu wani matsalolin suna nan na tsadar rayuwa da kuma hauhawar farashi da kuma durƙushewar tattalin arziki. Sanin ka ne cewa ƙasar Ghana ita ce ƙasa wacce ta fice na gold da shauransu, amma kuma sai zamana cewa ƙasar Ghana ba ta yi amfani da dukiyar take da shi na ƙarƙashin ƙasa da shauransu ba. Kai kana ganin John Dramani Mahama zai kawo sabon abin da bai yi a da ba, ko zai kawo shi yanzu? Ya kai ganin zai iya magance matsalar Ghana? Ko ka intifakin cewa kamar Ismaila abu ne wadda abu ne mai kamar wuya cire al'ummar Ghana a cikin wannan yanayin da suke ciki?
To, alhamdulillahi, ni kamar ni a fahimta na, ana iya samun maslaha ƙasar Ghana gaba ɗaya, insha Allahu, ƙarƙashin John Dramani Mahama.
Me yasa?
Dalili na na farko, kaga na farko ya je lahiran siyasa. Ka gane ko? Ka san lahiran siyasa shine kana kujera a ba da sakamako baka ci ba. Ko ka gane ko?
Haka.
To wannan dalilin, bayan ya je lahiran siyasa ya dawo, ya gane matsalolin shi da yawa, kuma ya gane maƙaryata, ya gane masu gaskiya.
A gwamnatin
Me a ko ina a gane me ya haifar mashi da haka, saboda ya koma cikin 'yan kallo. Ko ka fahimta ko? A baya akwai wanda da safen ya fito da safe su yake fara gani a ƙofar ɗakin shi suna tsugune. To amma da ya tafi lahiran siyasa, a waya ma bai samu su. Ko ka gane ko? To saboda haka yanzu wani karatu ne ya yi wanda ko da ya haddace jami'o'in duniya duka ba zai samu wannan ilimin ba. Kuma yanzu ya gane a baya akwai wurin da ya gaggawa, wannan wurin yana buƙatar ya shiga a hankali. Ya gane a baya akwai wurin da ya shigo a hankali, wurin yana buƙatar ya shiga da gudu. To yanzu wannan dawo wannan da yi wani karatu ne ya je ya yi mai zaman kanshi na hulɗa da jama'a na Ghana. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara yana da rabon ya sake dawowa.
Tsawon shekaru 8 ya samu dama sosai.
To shine, To shine na ce maka lahiran siyasa ma ya je.
Ya samu lokaci.
Ka gane ko? Dan duk ɗan siyasan da bai taɓa zama a kujera an faɗi zaɓe bai ci ba, to bai san siyasa ba da sauran shi. To shi yana zaune a kujera aka ba da sakamako bai ci ba. Ko ka fahimta ko? To tun da ya ba da, to kullum tunanin shi ya za a yi. Saboda idan ya ji jiniya ta wuce ƙirjin shi da kan uku yake dam dam, sai ga wani ne a ciki ba shi ba. To ka san irin wannan banda taimakon Allah ma za ka ga zai kaman ya zautu. Saboda menene? Mulki ba ƙarya ba ne, mulki ko ba wasa ba ne. Allah ke ba wanda ya so a san da ya so. To amma menene damuwar mu? Ya za a fitar da kitse a cikin wuta?
Haka.
Saboda menene? Wannan jam'iyyar da ka gani na su Nana Akufo-Addo, babban matsalan da suka samu na koma baya shine matsalan tattalin arziki.
Na NPP ko?
Eh, to me yasa? Saboda kuma Ghana ma kabila na tasiri, saboda kabilan su su ne masu ƙasa. Su suke da yawa. To wannan dalilin yasa tun suna iya shiru wani abun har sai da ya gagare su, kaga ana fitowa ana cewa a'a, mu mun gaji, kawai canji muke so. To amma canjin menene? Sai suka duba suka ga to ai wani a baya a lokacin shi ma dan dama dama wuri kaza shi an samu sauƙi, wani kuma gashi ba samu ba. To saboda haka sai aka so Bari a zo a sake gwada shi.
suka tantance.
To mu addu'an da muke, Allah ya sa ya dawo da zuciya ɗaya, bai zo da niyyar ramuwan gayya ba.
Tambayar da nake son yi maka, Alhaji Abubakar Adamu Zaria, abu da take da muhimmanci kamar wajen yaƙin neman zaɓe, domin ta nan ne kake
bayyana ra'ayinka, abin da kuma za ka yi.
Aikin da za ka yi. Kuma idan ka duba al'umma sun zaɓe shi, wato sun yarda da shi. Wato a yanzu a tafiyar da ake, da yake al'umma sun yarda da shi, wani abu ne wanda zai iya zaburar da shi domin
To kaga yanzu shi dama aiki harkan siyasa, me yasa ake buɗe yaƙin neman zaɓe? Saboda ka zo ka bayyana ma jama'a ga abin da za ka yi.
Haka.
Su kuma su ce a in ka zo nan ka ce za ka samar da ruwan sha, can sai su ce maka mu ba mu buƙata, mu wutar lantarki ne matsalar mu, ko asibitoci ko lafiya ko harkar ilimi. To yanzu kaga uzurin da za a yi ma ɗan siyasa shine kafin a zaɓe shi. Yanzu kaga tunda sun zaɓe shi uzuri ya ƙare. Alƙawarin da zai musu shine ana ba shi dama yau ya shiga ofis, to kawai gobe zartar da aiki a fari. Ko ka fa gane ko? To yanzu shine kawai uzurin shi da 'yan Ghana, kuma sun fito sun nuna mashi soyayya, sun nuna mashi ƙauna. Ƙaunan nan kuma a'a, ba wai je ɗaki ya kwanta ba ne ana son shi, ba shi ba ne matsalan. A'a, wani abu ne suke gani na rayuwansu suke buƙata, amma suna zaton ba za su iya samu ba sai ta ƙarƙashin John Dramani Mahama. To saboda haka tunda sun bi ruwa, sun bi sanyi, sun bi duhu, sun bi rana, sun bi haske, sun zaɓe shi, yanzu uzuri tsakaninsu da shi ya ƙare. Shine alkawarin da aka yi da shi kawai fito ya cika ma mutane. Ko ka fahimta ko? Saboda haka da wannan ne zai samu kyakkyawan tarihi a cikin Ghana ko da ya bari. Da wannan ne in baka manta ba da irin wannan abin Rawlings ya gagari kowa a Ghana.
Haka.
Zai ɗauko ya ce wane yake so kuma ya kai.
Wanda har yanzu ana tunawa da shi.
Har yanzu ana tunawa da shi.
Har gobe kuma za a tuna da
shi. Kuma da wannan ne Rawlings ya ba da mulki, ya tafi abin shi, kuma ya sake dawowa ya ɗauki abin shi.
Haka.
Menene? Kaga ma shi ba ma zaɓe ba ne, misali mulki ne na ƙarfin tuwo.
Haka, juyin
To amma me duk abin da ya ma al'umman ƙasar Ghana alƙawari ya cika, kuma ya nuna ba kuɗi ne matsalansa ba. A'a, ya za a yi Ghana ta ci gaba. Kuma an kai zamanin da a lokacin Rawlings zai baka aiki kana minista, in ka ƙi sa a tuɓe ka ya zane ka. Ba maganan prison za a kai ka ko wani kotu ba, a'a, a jikinka za ka ji matsalan. To kaga da wannan sai da Rawlings ya zama na tamkar ɗan ƙaramin damisa a garken karnuka, haka ya zama a Ghana. Ya zama na kusan kowa na tsoron shi, in ya faɗa kuma kowa ya yarda. To me ya haifar da haka? A'a, ya zo da abin da al'umma suke buƙata kuma ya yi a lokacin da suke buƙata. To yanzu shawarar mu da John Dramani Mahama, shi ya yi siyasa kuma ya santa, ya yi takara karo na biyu, kuma an bar mutu, an mutu, an bar mashi wa'adi ya ƙarke. Saboda haka kamar yadda na faɗa a cikin shirin nan, kuma ya tafi lahiran siyasa ya dawo. To ya za a iya samu ko baya nan ya aje wane ya tasiri? To shine sai ya cika ma al'umma alƙawarin da aka yi da su.
Haka.
Amma in babu wannan, na farko ya kashe kanshi a siyasa kuma ya kashe jam'iyyar ma tashi. Ka gane ko? Saboda da menene za a tallata jam'iyyar, me suka yi? Yanzu in baka misali kamar a ƙasa na, ai an yi PDP, an yi APC, ko ba su biyu ne ba ne suke mulki?
Sosai kuwa.
To wa'ancan sun kashe ƙasa, wa'annan suka zo suka ɗauka. To yanzu kuma da wa'annan suka zo sai ake ganin duka ashe ɗan juma ne ma da ɗan jummai. Duk rashin fahimta ne, ashe ran juma'a aka haife su. Ko ka fahimta ko?
Haka ne.
To yanzu kaga yanzu mutane yanzu sun koma yanzu ana karatun ta natsu ne. Yanzu tunani wane ne bai taɓa zuwa ba daga cikin wayannan jam'iyyun a kawo a gwada, shine kawai tunanin da ake yanzu. Saboda wancan dai an gwada an gane menene, dukkan su yan gyara samun sa'a ne. Kawai ba wani ƙwararre sai wanda ya gyara ta yi shine. To yanzu haka Ghana yanzu an zaɓi zaɓe lafiya, an kuma gama lafiya. Muna sauraron hukumar zaɓe daga daren nan su faɗi adadin ƙuri'un da kowanne ya samu, sannan su faɗi ga wanda ya nasara. Amma duk da yake duniya ta riga ta san waye ya nasara har daga wurare da dama. Na ga an fara taya shi murna, musamman daga Najeriya ma na ga tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kira shi a taya shi murna da makamantansu.
Sosai kuwa.
To saboda haka Allah ya mashi jagoranci, kuma muna fata Allah ya mashi riƙo, kar ya bar shi da iyawan shi.
Ana jiran Ana jiran na sauran shugabannin ƙasashe.
To Allah ya shiga lamarin. Sauran shugabannin ƙasashen duniya, musamman wanda suke da
Bai fito tukunna ba, suke da alaƙa da kud da kud kamar Ghana haka da.
A ai shi yanzu ba zai fito ba.
Shi sakamakon, bayan sakamakon zaɓe. Me yasa bai fito yanzu ba?
Ai abin da ya sa yanzu shi ba zai gaggawan fita ba, saboda ai abokin kuka ba a ɓoye mashi mutuwa. Faɗa mashi ake kawai haɗa yi gaba ɗaya, saboda yanzu wancan shugaba ne ɗan uwan shi a kai. Saboda haka ba zai saurin kware mishi ba, ba zai bi shi a hankali tukunna. Yawwa, shi ne dalili.
Madalla, za mu dawo gare ka insha Allah. To jama'a masu kallon sauraro, kuna wato sauraron shirin da muke gabatarwa na maganan zaɓen wato ƙasar Ghana. Sanin kowa ne cewa dai wannan zaɓen da aka yi ba kawai na shugaban ƙasa ba ne kawai, har da na 'yan majalisar dokoki wanda yake da halaka da ainihin ministoci, da yake ministocin wato masu mulki daga cikinsu da akwai waɗanda ba su samu nasara ba, kamar ministan cikin gida, ministan harkokin cikin gida, ministan harkokin ilimi, minista, minista, minista da dama sun wato ba su yi nasara a wannan zaɓen ba, wanda za su bar wannan kujerun wa ainihin wato jam'iyyar na NDC insha Allah. Jama'a masu sauraro, insha Allah dai wannan lambar kuke gani lamba ce da za mu ba ku damar tofa albarkacin bakin ku dangane da wannan batu wanda ku gani za ku yi ainihin tofa albarkacin bakin ku. Ya kuke ganin wato salon mulkin John Dramani Mahama a da da kuma na yanzu, wani fata kuke masa?
Wani ita ce ayar tambaya wanda muke buƙatar ku tofa albarkacin bakin ku dangane da wannan batun insha Allah. Jama'a masu kallo da sauraro, insha Allah dai nan ba da jimawa za mu dawo gare ku domin mu ci gaba da tattaunawa dangane da batun da muke ciki. Kafin dai, ina da ɗan sako da zan karanta shi a nan. Jagoran adawar Najeriya Atiku Abubakar ya aike da saƙon taya murna ga ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC mai hamayya a Ghana, John Dramani Mahama, kan nasarar da ya samu a zaɓen ƙasar, kamar da Alhaji Abubakar Adamu ya yi magana a kai a halin yanzu. Ismail Muhammad, na dawo gare ka kafin mu koma mu ɗauki ra'ayin masu kallo mu da sauraro, saboda ana sanar da ni cewa da akwai waɗanda suka turo ra'ayinsu. Insha Allah bayan ka ba da amsa za mu koma. Abu ne wanda yake da muhimmanci ta ɓangarori da dama. Ismail Muhammad, ina so ɗauki ɓangaren musamman ma wato ita ƙungiyar ECOWAS da kuma ko kuma hayaniya da ke wato kan yammacin ƙasashen Afirka. Idan ka duba, ban sani ba, ƙasar Ghana ta kasance ƙasa wacce aka yi juyin mulki a wani lokaci, kuma sai zama da cewa bayan haka nan ta dawo ta fannin demokradiyya. Ya kake ganin John Dramani Mahama zai fuskanci wato matsaloli na ƙasashen yammacin Afirka idan ka duba da Ghana, idan ka duba Mali, Burkina Faso da kuma ta wani ɓangare Niger? Ya kake ganin John Dramani Mahama zai kasance ya tafiyar da wani al'amari na wato matsaloli na wato ƙungiyar ECOWAS da waɗannan ƙasashe uku suka yi, suka fita daga cikin wannan ƙungiyar, wanda ba da jimawa ba za a tabbatar da ainihin fitansu?
Ito a shi John Dramani Mahama bai da wani mafita iyakacin ya ci gaba da gudanar da siyasan harkokin waje da wannan ƙasashe kamar yadda sauran suke gudanarwa. Iyakacin ya nemi wato yanayi, sa haifar da yanayi na wato na fahimtar juna da kuma kyakkyawan mu'amala da wannan ƙasashe, wanda ga wayansu daga cikinsu ƙasashe ne da suke da iyaka da ƙasar Ghana kamar Burkina da sauransu. To kaga shi da matsalarsa na farko shine ƙoƙarin wato farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Ghana. To kaga kuma Burkina ɗaya daga cikin wato abokan hulɗa na kasuwanci na ainihin ƙasar Ghana, wanda kuma kada mu manta cewa Ghana ita ne take ba wa ainihin Burkina wutar lantarki, ba don kawai tana so ba, saboda yana wa ƙasar Ghana amfani ta fannin tattalin arziki, saboda yana ba su daman shigar da kuɗi da sauransu. To kaga ko ta wannan fuska ma akwai bukatan a samu kyakkyawan mu'amala tsakanin Ghana da sauran ƙasashe. Babu bukatan a koma ko da ce gidan jiya ne inda ake samun tashin hankula ko kuma rashin fahimtar juna tsakankanin su da sauransu. To kaga wannan zai iya taimakawa shi John Dramani Mahama gurin wato taimakawa al'ummarsa gurin sanja yanayin raɗaɗin matsalar tattalin arziki da sauransu a lokacin da zai kyautata mu'amala tsakaninsa da wannan ƙasashe, musamman kamar su Burkina, saboda akwai mu'amala na kasuwanci tsakanin al'umma guda biyu. In alaƙa ta yi kyau, kasuwanci ma dole ne ta gudana ta kyakkyawan yanayi. In ta gudana kuma ta kyakkyawan yanayi, dole ne al'ummar shashi guda biyu su ci amfani.
Ya ka gani zai fuskanci ficewar waɗannan ƙasashe daga ƙungiyar raya tattalin arziki na ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS?
A ni na tsamman bai da tunani na babu wani abin da zai yi, sannan kuma bare ya samu wani ra'ayi saɓanin ainihin waɗanda su kansu suke nan kuma suke
gani. Zai kasance mai faɗa a ji a cikin ƙungiyar ECOWAS ba, John Dramani?
John Dramani a ECOWAS gaskiya ya kasance ɗaya daga cikin wato waɗanda suke kawo gudunmawa su gurin, saboda kada mu manta akwai lokacin da aka samu matsalar Gambi da su Yahya Jammeh, ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tattaki zuwa gani sosai, zuwa shiga tsakani saboda a samu mafita mai kyau a abin a ƙasar Gambi, sannan kuma da gudunmuwan da suka kawo a ƙarshe yaƙin da aka yi ƙoƙarin, ce harin da aka ƙoƙarin rundunar sai da suka ƙoƙarin kaiwa ƙasar Gambi bai kai ga an yi wato an yi musayan wuta da sauransu ba, saboda irin gudunmuwan da suka kawo gurin samar da mafita da sauransu. Wannan shine, amma a gaskiya ƙalubalensa yana da yawa, musamman a wannan lokaci da zai sosai sosai, kamar yadda Alhaji Abubakar ya ringa magana na cewa ya tafi lahirar abin nan, abun ba A lahirar siyasa abun ba haka yake ba.
rungumi siyasa. Wannan ya wanke masa
Abun ba haka yake ba. Abun ba kawai gurin wato Kyautata.
Ya yi karatun ta nitsu.
Ko da ya karatun ta nutsu, abun
da yake ya kasance dan kallo tsawon shekaru 8.
Sosai.
Aka in ji Zai ba shi damar.
Matsalan a tsarin yake. Matsalan a tsarin yake, tsarin da ƙasashenmu suke kai ba tsari ba ne da yake ba mu damar walwala kamar yadda muke so ta fannin tattalin arziki da kuma gina abin da muke so. Ghana tattalin arzikinta ya ginu na kan sha'anin noma da kuma ainihin su zinari da sauransu. Ghana bata gina wasu kamfanoni wato wanda za su iya riƙe tattalin arzikinta ba. Shi sa a kodayaushe Ghana take da matsalar bashi da sauransu, saboda kuɗin da suke shigarwa bai ba su damar fuskantar ainihin bukatun da suke da shi. Dole ne suke tafiya ɗauko bashi, wanda kuma halin yanzu bashin ya yi musu katutu. A halin yanzu ana maganar cewa duk kuɗin da Ghana take shigarwa a ƙasanta, kashi 70 na wannan kuɗin suna tafiya gurin biyan bashi ne. To ga kashi 30 ne kawai na wannan kuɗin da suke shigarwa ne suke amfani da shi gurin biyan ma'aikata da kuma gina abin da za su gina abin. To kaga abin yayi karanci. A shekara ta 2022 ma an yi magana cewa har Ghana to ta gaza ma biyan bashin da ake binta. Haka. Har sanda ta ɗauko wani bashi ma domin biyan bashin da ake binta. To kaga a wannan yanayi ne John Dramani Mahama zai ɗauki karagar mulki a ƙasar Ghana, yanayin da kuma 'yan ƙasar Ghana suke fama da tsadar rayuwa, suke bukatan ya kawo sanji ta inda kuma shi bai da ainihin marge de manœuvre na gurin sanja yanayi saboda
bai da sauƙi,
bai da abin nan. A gaskiya duk wani tayin da suka yi na cewa za a rage haraji, za a yi kaza, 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 duk ba su ba ne mafita. Ba su ba ne mafita. Mafitan shine wato a sanja tsarin tattalin arziki, a samu, in za a samu bashi, waɗansu bashi ma a yanzu a zuba su ne.
Bayan wanda IMF take.
Saboda bashin ba su yi amfani ba, bashin da ake ɗauka yanzu na biyan bashi ne.
A ƙara bashi kan bashi kuma.
Bashin da ake ɗauka yanzu na biyan bashi ne. Yanzu da za su iya samun bashi na gina kamfanoni wanda za su haifar da arziki.
Kamar Najeriya.
Sosai, bashin da ake ɗauka na abin takaici. Sashi da tsarin ƙasashen mu na Afirka da muke kai shine yake cutar da mu. Sannan kuma sababbin shugabanni da suke zuwa ba sa zuwa da wasu tsari sababbi wanda zai sanja radicalement wanda muke kai yanzu. Shi sa zai shekara 4 ba abin da zai sanja a ƙasan Chad, ba abin da zai sanja a ƙasan Ghana, ba abin da zai sanja a rayuwar 'yan Ghana.
Madalla Ismaila, a gurguje za mu waiwaya ga ainihin wato ƙasar Ghana inda Mahmud Alhassan yake jira mu ko Adamu, idan ka shirya. Mahmud Alhassan, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Mahmud Alhassan, ai an gama, zan iya cewa an yi an gama kuma an riga an san wanda ya lashe wannan zaɓen, duba da labarin da muka samu daga Imrana Madaha Boko, kai ma za ka tabbatar mana da haka ko John Dramani Mahama shine ke kan gaba, kuma ba makawa shine zai lashe wannan zaɓen, da yake ma shi abokin takararsa, abokin hamayyarsa, wasu suka yi takara tare, ya riga ya fito ya nuna ainihin ya yi masa, ya taya shi murna dangane da zaɓen da aka yi a wannan ƙasar. Ko kai me za ka yi karawa ciki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillah, yanzu dai mai gida Zakari Sa'ad, yanzu dai an gama komai. Yanzu dai komai ya daidai. Yanzu dai mataimakin shugaban kasa shi Mahmud Bawumia ya fito ya taya shi shugaban adawa, ya taya shi da murna. Wallahi ya gode mai, ya taya shi da murna da namijin ƙoƙarin da ya yi. Don haka Ghana na kowa ne, Ghana namu ne, Ghana na Afirka ne, Ghana kuma yana bukatan zaman lafiya, Ghana na bukatan kwanciyar hankali. Muna neman Ghana kuma da alkhairi. Don haka shi dan uwan shi ne John Mahama, dukansu kusan dai dangi ne, ba zai iya abin gan shi ba. Tunda haka ne, to wanda ya faɗi ya faɗi, wanda kuma ya ci nasara kuma, to alhamdulillah, ya yi magana hankali a nan kuma. Don haka yana gaida mutan Ghana da namijin ƙoƙarin da aka yi, yana gaida shugabanni wanda kuma suka fito ƙasashen waje suka shigo, observers suka zo kuma su duba abin da ake yi nan. Don haka yana gode ma kowa da kowa, yana gode ma Afirka, yana gode ma duniya gaba ɗaya. Ya sallama ya yi komai, sai aka yi taken Ghana, shine ka ji dazu. Wallahi ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Mu ma ba mu san an sami shi sauƙi haka ba. Wallahi yanzu haka ma, yanzu haka shi Hukumar zaɓe ma shi bai riga ya abin gaba, amma to inda lambar ke tafiya kamar da yadda na nuna muku, to haka din abin yake. Don haka komai ya daidai. Don haka yanzu John Mahama shi ne shugaban kasa mai jiran gado. Na gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Mahmud Alhassan, mun gode ko. Sai wani lokaci kuma insha Allah za mu sake tuntuɓen ku da kai da ainihin Imran Madaha Boko daga arewacin Ghana a nan Boko insha Allah. Yanzu jama'a masu kallo sauraro, kamar da muka sanar cewa za mu waiwaya ga masu kiranmu da masu kallonmu da sauraro. Za mu ji gare su yadda suke ganin yadda wannan zaɓen ya kaya a wannan ƙasa ta ƙasar Ghana da ke yammacin ƙasashen mu na Afirka. Bismillah Adamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma.
Jira.
Da farko ina gaida babban mai gida mai gabatarwa, sannan ga amini na ina gaida shi.
To ina amsa malami.
Wanda aka gayyato kuma shi kuma mu ce dukan dai aminan mu ne, muna gaida su.
To muna amsa.
Babban aboki na ina gaida shi. A gurguje dai shi mu ce dai zaɓe dai na ƙasar Ghana an yi ta lafiya, an kare lafiya. An yi ta lafiya, an kare lafiya. Don wancan shekara, idan ba ku manta ba, shekara 4 da ya wuce, shi John Dramani Mahama shi ya lashe
Ɗan Ghana ne ko shi?
Ghana ya jira.
Amma shi aka yi mai
Dan Ghana ne.
Magudi. Shi ma ya ce wai ya bar da Allah, ya haƙura. Bayan ya haƙura, a je a komo, Allah ya kaddara yau wanga zaɓen da aka yi ma ya zo ya ja Nana Akufo-Addo da yawa. Don Akufo-Addo da kanshi wanda ke saya ma Akufo-Addo yanzu haka shi Bawumia, Akufo-Addo ina saman bai taba fitowa yana mai campaign. Shi da yake, shi da zai gaje shi amma bai mai campaign. To ka san akwai wani abu ƙarƙashin kasa. Sa'an nan wallahi, wallahi, wallahi.
Ga shugaban hukumar zaɓen Najeriya.
Kasar Ghana
Najeriya.
Eh, Mahmud Ga shi nan da bakaken kaya da bakin hula.
Ya je Ghana ba. Ya je Ghana.
Muna cikin mawuyacin halin yunwa. Don ba abinci bai tabuwa.
Ya je da ECOWAS.
Komi farashi ya hau sama. Sa'an nan kuma uwa uba wanda ke da 'ya'ya biyar yake kai su makarantar boko, wallahi ba kyau. Ga yara ba Wanga kuma shi da ya zo shi Akufo-Addo
Ba abin da zai yi musu, Allah. Kenan Ghana da zai shiga wani yanayi mai wuya.
wai zai kawo matasa su samu aiki. To yanzu ƙarshe zai kare kuma yana kuma musguna da matasa, ya bar sata ya yi yawa cikin ƙasar Ghana. To, ina ga Allah, yanzu kuma in ka duba su MP MP da muke zaba kamar DC DC, insha Allah NDC nan, shi John Dramani Mahama, mutanen NDC wallahi sun lashe, ina saman cikin kaso 100 sun doki wurin 90. Sa'an nan kuma mu dai Ghana dai, John, shi wanga John Dramani Mahama, ko dama suna wani kabilanci ne, wai party NPP na Akufo-Addo suna gwada cewa wai party ne wato na 'yan kasa. Amma in ka zo party NDC na John Dramani Mahama, sai su ce maka wai party musulmai, party 'yan zango, wai party musulmai. Sa shi suka bar wannan kiyayyen nan kuma yana tafiya.
Muslim.
Shi sa wan kuma an gwada gaskiya, wallahi an zaɓe shi. Sannan abin da ya ce zai yi, don kowace mulkin rikon kwarya da ya yi, mun ga sakiya. To ina ga ya zo ya zama gwamna. Shi yasa mu muna roƙon Allah ne ya taya shi da riko. Ko wallahi abin da ya ce zai yi, don mun ga na baya rikon kwarya ma kenan, mun ji daɗin mulkin shi. To ina ga ya hau. To yanzu da abin da baban da ce kaya ya sauko kasa, aiki ya samu, komai ya muna alkawari. Sa'an nan dai wani kashe-kashe dai, shi in ce dai gari ɗaya ɗaya ne dai aka ɗan kashe mutane ɗan ɗaya biyu. Shi yasa amma yanzu muna cikin kwanciyar hankali. Yanzu kuma su NPP nan suka fito, su Akufo-Addo mabiyansa, wai an je wani wuri wa ba wai an tirsasa su ne aka yi declaring zaɓe aka bayi, shi yasa akwai inda vote ya saura. Mu dai muna roƙon Allah dai, tun da dai an declare an kare, Allah ka mana zaman lafiya.
To, amin.
Shi yasa shi John Mahama muna duban shi ne wanda zai zo ya sake mana Ghana, ya bar kwanciyar hankali da samun aiki da wangan talauci. Mai baka iya san mai yanzu haka, siminti baka iya sayi buhu ɗaya. Da muna sayan siminti buhu ɗaya abin nan 40 cedi kuɗin Ghana, amma yanzu kana sai shi wurin 90 cedi. Wallahi wurin 90 cedi kuɗin Ghana.
An ninka biyu da rabi.
Alhamdulillah, mu mun gode ma Allah, Allah ya ba mu wanga gwamna.
Amin.
Sa'an nan kuma su kuma DC DC nan kuma Allah ya sa ya NDC Domin mu mutane suka ci dewa. Ni ne naku Malam Ali daga ƙasar Ghana Ejura. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da yake mu kuma muna cikin 'yan siyasan da ake fafatawa da mu.
Madalla, madalla da wannan ƙarin bayani da ka yi dangane da batun zaɓen wato da aka yi a nan ƙasar Ghana. Mun gode da saka da alheri. Sai dai Adamu, idan ka bani dama, da kuma labari da ya zo mana cewa shugaban hukumar zaɓen ƙasar Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce ɗaya daga cikin darussan da 'yan siyasar Najeriya ya dace su koya daga zaɓen Ghana shine rashin sauya jam'iyya a koda yaushe domin neman biyan buƙatar kansu. Madalla, ka saurari magana ɗinsa ko?
Eh, na ji.
Magana da yake da lauje cikin naɗi.
Eh, to ai wannan shawaran in ne faɗa.
Sauya sheka a koda yaushe.
To ai ba a Najeriya zai ba da wannan shawaran ba, shi ma sai da ya je Ghana yake ba da shawara.
Shi ma shi wani matsayi ke?
Shugaban hukumar zaɓen ƙasar Najeriya.
To a wannan ba hurumin sa ba.
A'a, ya ba da shawara a Ghana.
Ya ba da shawara ne ta wato shi a wajen darasi ne.
To ai ya san a wurin 'yan siyasar Najeriya kamar ka je makabarta da ganga ne. Ya san ba wani amfani zai yi.
To ai daman siyasa a Najeriya, siyasa ba gina ta kan aƙida ba. Daman jam'iyya ne ko hula ne.
Nan ne Haka abin da ya ce kenan ma idan ka duba
Ka cire hula ja ka sa hula mai abin nan shikenan. Ba aƙida ba ne.
Idan abin bai daɗa maka ba sai ka fita ka je wancan.
Kawai ka cire ka koma ka cire mai ka cire mai takwas ne a kwance ka ɗauko mai jan hula shikenan.
A wancan ma bai daɗa maka ka sake dawowa. Eh, to irin wannan aƙidan za a iya gina ƙasa da ita, nan ne matsalar.
A ba za a iya.
Magana da yake za a iya gina gida da za a iya gina ƙasa da ita.
Ai masu wannan masu wannan aƙidan Masu aƙidan nan su Malam Aminu Kano ne, Allah ya ji kansa, sun tafi.
Kamar Yakubu ya magana.
Amma yanzu duk wanda ya fito ya za a iya ci zaɓe kawai shine matsalar shi.
Eh, to ai
Kuma koran na ka a koran na ce maka dan siyasa in ya je masallaci ya gana zai faɗi zaɓe, wallahi coci zai je. Shi damuwar shi kan kujerar shi ne. To shi yasa wannan magana wai ya canza jam'iyya kara canza, shi ma kaga bai ba da shawaran ba sai da ya je Ghana.
Wato sai sheka ne da ya ga cewa Yau kana NPP, ka tashi ka je APC, ka dawo ka je wani, sannan kuma ka sake komawa gida.
To ai ya san a Najeriya wannan shawaran ba.
Duk irin abubuwa haka ne shi a wajen shi bai kama hankali. Wannan ka zo na waje guda.
To Amma shi da kanshi.
Kaga John Dramani bai sai sheka ba. Aqidar sana nan da ayin jam'iyyar din sa da ita ya sake dawowa.
Haka.
To ai yanzu
Shi ne amma idan ka duba shauran ba ka suke dawowa ba, dawowa suke da wata jam'iyya daban.
To ai misali inda siyasar Najeriya ne, shi da kanshi ai akwai wanda suka sauya su karewa, shi ya ba da sakamakon ma sun ci zaɓen. Ko ka fahimce ni ko? A matsayin shi na shugaban hukumar zaɓe.
Haka.
Ƙarƙashin hukumar shi aka ba da sakamakon wani ya ci.
Wala ala a Najeriya bai da wannan damar, bai da wannan yajinci ne.
To a'a, ba wai bai da dama ba ne.
Yanzu a Ghana a matsayin shi na mai sa ido zai iya yi ba tare da yana kasarsa ba.
Ni yanzu ina da dama A'a, ni yanzu daga nan ina da dama in ba da shawara kan haka.
Nake ganin ne bambanci.
To amma a hannun ɗan siyasar Najeriya ba za ta yi amfani ba. Ba za ta yi amfani ba.
A ganin ka kirki gani.
Haka ma yake a aikace.
A ganin ka.
Amma wannan daman ka bari ko masu kallon mu da sauraron mu su ba.
Eh, a mu za mu shiga ko suna kallon mu, za su yi bayani babu laifi.
Yawwa.
Mun ba su dama.
Yawa, amma a Najeriya na shawarar Najeriya ba za ta yi amfani ba.
Ina ina yammacin ƙasashen Afirka ne, ku fito mana ku tuba albarkacin bakin ku dangane wannan zaɓen Ghana.
To.
Zai zaɓe ne mai muhimmanci ga ainihin makomar siyasar yammacin Afirka saboda a rikici da ake faruwa. Adamu, za mu ci gaba. Ok, suna nan da insha Allah babu laifi nan da ba da jimawa ba za mu ɗauke su. Alhaji Abubakar Adamu, da suna mai Ismaila wannan tambaya dangane da ƙungiyar ECOWAS, dangane da yanayin zamantakewa tsakanin ƙasashe da ƙasashe, duba da shi sabon shugaban kasa John Dramani, wani rawa zai iya takawa kai kake gani a cikin wannan ƙungiyar ECOWAS? Akwai ƙasashe da suke neman ficewa daga ita daga ita wannan Eh, ba tabbata ba tukuna, da yake sai dan lokaci za a tabbatar cewa wa'adi ya zo da za a iya za su fice, amma ba su fice ba a halin yanzu.
Ba suna nema ba, suka fice.
Yanzu ya kake ganin al'amura zai kasance a zuwansa?
To ai al'amura ma an kamanta ba kamanta ba, Tinubu ma daga zuwan shi, daga hawa kujera kai mashi mara balale da shugabancin ECOWAS. To kuma ana yana hawa shugabancin ECOWAS, in baka manta ba, sai annoba na juyin mulki ya zo musu, aka wayi gari an yi a Mali, an yi a Burkina, an yi a Niger, an yi a Gini.
Yana ɗaukar mataki. Eh, an ya Gini.
Yanzu Afirka ta Yamma kusan a duk duniya ba yankin da sojoji ke mulki kamar wannan yankin.
Sosai sosai.
Tunda yanzu akalla akwai shugabanni huɗu na soja a yanzu haka.
Sosai.
To sai ka duba gani, Ghana tana da rawa mai mahimmanci da take takawa ƙungiyar. To amma menene yake wargaza ƙungiyar? Saboda ba a shirya abu akan gaskiya da adalci. Sai a ɗauka cewa akwai ɗan bora, akwai ɗan mowa. A nan Hausa bakwai, ni Abubakar Adamu Zaria na isa in laifi, ba wanda zai hukunta ni, ba wanda zai kalle ni. Amma idan Ismaila Muhammad ya yi, sai a ce ya zo ya zauna ya lead down a nan wurin. To kaga wannan abin shi ke wargaza tafiyan da ake yi. Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
Kuma abin da nake son mu gane, duk ƙasashen nan da suka juyin mulki, Ai duk yawan juyin mulkin su ba su kai Najeriya yawan juyin mulki ba. Amma menene, wani daga waje bai fito ya gyara Najeriya ta koma demokuraɗiyya ba. A'a, mu ne 'yan Najeriya muka mai da Najeriya demokuraɗiyya. A demokuraɗiyya ma aka yi angulu da kan zabo, aka ɗauko tsohon shugaban ƙasa, tsohon janar na soja, aka ba shi mulki a matsayin farar hula a wurin. Ko ka gane ko? To saboda haka yanzu Ghana suna da rawan da za su taka sosai, amma ina mai tabbatar maka su wa'annan ƙasashe guda uku nan a zahirin su in ka duba karatun da suke yi, to dukansu sun kai matsayin waladaina, ma'ana sun wuce malamin da ke koyar da su a karatu. Wai malamin su yanzu Tinubu ne, to a zahiri sun nuna ba sa tare da shi. Su ma sun kai matsayin da kowa zai buɗe tsangaya da shi.
Haka.
To saboda haka kaga kuma a tafiyan da ake yi, Faransa ta taka rawa mai mahimmanci wurin ba Tinubu wannan kujeran, tunda ko da za a bashi ya je Faransa ya dawo gobe aka bashi.
Sosai kuwa.
Kuma yanzu ka duba mu misali mu Najeriya, a zahiri yaran Ingila ne, to amma za ga alakan gwamnatin Tinubu da Faransa tamkar ma ya fi da Ingila ƙarfi a zahiri.
Ya fi ƙarfi. Ya fi da Ingila ƙarfi, haka ne.
A baɗinin shi mu bar mu Allah kan shi.
Sosai.
Ku ka fahimta ko?
Idan ka duba dukiyar da duk ƙasar Faransa ai za ka Ingila
To su kuma wancan ƙasashe misali kamar Mali, Burkina da Niger, su sun riga sun yi bara'a da Faransa.
Sun ga sun fara da Faransa.
To saboda haka ga ECOWAS yanzu ba wani baki da za a ba su da wani shawara da za a ba su wasu zauna a wannan ƙungiyar.
Kai kana ganin John Dramani bai da sake al'amari ba, ali misali ko da ke sunan shugabannin ƙasashen na bin umarni ECOWAS, wala ala John Dramani zai zo nashi sabon salo wanda zai nuna cewa a kamata ya ce mu saurari wa'annan mutane.
To ni a wuri na John Dramani ba zai sake salon ba gaba ɗaya, saboda menene? Shi ba shugaba ba ne, memba ne mai ba da shawara.
Mamba ne, amma mamba ne kuma mai ƙarfi.
To kuma shawara To a shawara in ka kawo in ka kawo shawara, ka gane Afirka ta Yamma fa ƙasa 16 ne.
Akwai mambobi da mambobi.
Yanzu ko Najeriya ita kaɗai ba ta da iko ta yanke abu kai tsaye.
Amma faɗa a ci.
Ta tafi misali kaga tana Misali tana da ƙarfi.
Eh, tana da ƙarfin faɗa.
To amma yanzu shi John Dramani Mahama ya memba ne, zai kawo shawara kuma za a zauna a duba a gani.
A
To a taƙila in ya samu magoya baya a wasu ƙasashe da suka goyi bayan abin da zo da shi, za a iya amfani da shi. Amma ya kasance shi kaɗai ne an ware shi kamar san walima, to sai ga abin ya kasance babu wani tasiri da zai
Sai ana gani kamar nan ba da jima ba ita wannan ƙungiyar ECOWAS za ta rushe, duba da yanayin siyasar ta da kuma yanayin da take tinkara wasu matsaloli tsakanin ƙasashe da ƙasashe.
To ai ko ina ne ƙungiya tana iya zama, ba abin da ke zama da ita irin adalci. Ko ina ne ƙungiya tana iya rushewa, ba abin da ke iya rusa ta irin zalunci. Bai yiwuwa gidan mu ɗaya, komai namu ɗaya, uban mu ɗaya, kai ai maka kaya sababbi ne a mun kuma a ce zan yi biyayya. Ko kana fahimta na? Ka san ko ba zan bi ba. To ta nan ne irin wa'annan sabanin ke shigowa. To tun da yanzu wa'annan ƙasashen da aka zo sai aka ba su wani condition, za a yaƙe su, za a yi kaza, za a yi kaza. To daga nan sai suka ce a yaƙe su.
Eh, kuma Ba ya kan sun ba.
Ka fahimta ko? To daga nan kuma ga yanzu sai suka yi wani siyasa na ƙasa. Me siyasa? Sai suka fito da wani abu za su yi wanda al'umman ƙasarsu za su goyi bayan su.
Za su amfana.
Yanzu zan fara buga maka musamman shugabanni guda uku, kamar Assimi Goita wanda yake jagorantar wayannan. Kaga yanzu a Mali ya zama shugaban ƙasa, ya zama sarki. Ku ka fahimta ko?
Haka.
Kamar Ibrahim Traore yanzu a Burkina Faso ya zama shugaban ƙasa, ya zama sarki. Haka yanzu Tchiani a Niger, idan ka samu mutum 10 a zahiri, to ina mai tabbatar maka mutum biyu ne ko uku za su zage shi. Amma a zahiri mutum bakwai sun goma 'yan sami ina wa ɗana mun ji kawai mun bi.
Da yake wala Allah na akwai tsoro cikin su idan ka duba yanayin suke tafiyar da siyasan su na nuna ƙarfi da kuma nuna gadara da isa a matsayin su na sojoji.
A Shi soja ba dan siyasa ba ne dama.
Yawa.
Shi soja ba dan siyasa ba ne. Tunda yanzu ni da kai muna zaune a ɗakin nan ne, yanda ka san haɗarin mota kawai muka ji an ci an kan Bazoum, kuma har duk muka bi muka damu. Kaga cewa ba wanda ya san da zuwan shi, ba wanda ya san da waye shi.
Amma da ta wani ɓangare idan an duba, ban ki maganar ka ba, amma ta wani ɓangare idan an duba har da siyasa ke tafiya da kasa.
Da siyasa ke tafiyar da ƙasa. To menene siyasan? Shine a ba mutum dama ya zaɓi ra'ayin shi ko? To su wayannan ba wanda ya zaɓe su, kuma rayuwarsu suka siyar suka tafi neman suna da mulki.
Haka da yake kwanakin baya ma sun
Tun da wannan da sun yi kuskure, to ina mai tabbatar maka cikin biyu ɗaya, ko ba dukan su gawa ba ne, to dukan su yan gidan yari ne.
Kwanakin baya ma Kwanakin baya ma sun dakatar da jam'iyyun adawa da dama waɗanda suka nemi kama su cikas kan tafiyan.
To ai in baka manta ba, Mali shi prime minister, prime minister mai ya ce a zo a yi zaɓe da sauransu.
Ismaila ya goyi bayan haka.
A ranar kaga ya kwana kujeran shi? Ai bai kwana ba. Saboda menene? Sun ɗauke shi ci ba zaune ne. Sanda muka fita yaƙin neman mulki kana gida kana bacci.
Haka.
Inda mun yi kuskure da mu gawa ne ko kuma yan gidan yarin mu da rere. To kai ne yanzu zaka zo ga mana ga yanda zai yi.
Ba da za mu dawo gare ka insha Alhaji Adamu. Ismail, zan sake dawowa gare ka. Duba da tafiyar da ake, ana alfahari da ƙasar Ghana, amma wasu ƙasashen na ana samun kaman kon gaba kon baya. Idan ka duba ƙasashen da aka yi juyin mulki, idan ka duba Burkina Faso kwanakin baya, kwanan nan Da kika jiya ne ko shekaran jiya ta sallami prime minister ta. Wannan ya zo ɗan kwanaki bayan da Mali ita ma ta sallami prime minister, saboda ya nuna buƙatar a yi gaggauta yi zaɓe a maima farar hula ainihin mulki. Ismail Muhammad, sai zama da cewa da akwai lauje cikin naɗi. Su sojoji na suna da wata manufa ta daban, wala Allah da al'umma ba su sani ba, amma sun yi amfani da abin da aka saba amfani da ita domin jan hankalin al'umma na korar ƙasar Faransa domin su dawama su yi abin su ga dama ga ƙasashe. Ismail, ta wani ɓangare idan ka duba, wala Allah al'ummar waɗannan ƙasashen za su samu sawaba kuwa, za su tsira daga cikin wannan, zan ce, mulkin salon sojoji na mulkin kama karya da kake cewa wala Allah shi dace ga ainihin ƙasashen nahiyar Afirka?
Eto, Malam Zakari, sawaban al'umman Afirka shine ya zama to cewa an wayi gari ɗan Afirka zai iya, inda yake, a inda aka haife sa, a ƙasansa, zai yi alfahari da cewa shi ɗan ƙasan ne, sannan kuma yana cin moriyar damar da Allah ya yi wa ƙasar, cewa babu makawa ya san cewa in ya wayi gari yana da damar da zai ci abinci sau biyu, sau uku, sau huɗu a rana. In ya samu rashin lafiya yana da damar da zai je asibiti ya samarwa kansa lafiya. In yana da yara yana da daman da zai sa su a tsarin neman ilimi wanda zai tabbatar musu da rayuwa ingantacciya da sauransu. Kai kan dai ya zama to cewa a ƙasashenmu na Afirka muna da wato
dukkan dama.
Muna dukkan wani dama na rayuwa kamar yadda wato ya dace da ɗan adam.
Ba tare da ainihin taimakon ƙasashen waje ba, misali kamar ƙasar Faransa.
Wannan shine ainihin sawaban ɗan Afirka. Yau na shekara 60, 70 ga wasu ƙasashe suka samu 'yancin kai, muna tafiya kan wasu tsari da a kodayaushe da farko mun yi tsari da aka ce tsari na kama karya na abin da monopartism. Aka ce bai dace ba. A shekaru 1990 da sauransu aka kawo mana tsarin demokradiyya, muka runguma tsawon shekara 30 zuwa 40. Har ila yau tsarin demokradiyya a kodayaushe ana neman mafita ne a musanya shugabanni da sauransu, amma har yanzu
Da kuma wasu ƙasashe wanda suka ci garaɓasa ko kuma suka ci nasara akan wannan ɓangaren demokradiyya. Mun yi magana kan Ghana, Ismail Muhammad. Har yanzu Ghana na cin moriyar demokradiyya kuma ana alfahari da ita a ƙasar Ghana.
To yanzu demokradiyya.
Menene bambancin Ghana, Najeriya da kuma shauran ƙasashen? Menene sa wasu ƙasashen demokradiyyan ba ta yi tasiri ba, amma kuma ta yi tasiri a ƙasar Ghana na John Dramani, ta yi tasiri kuma a ƙasar Najeriya? Ko da yake dai har ila yau dai idan ka duba Najeriya da Ghana, abu ne da akwai bambanci sosai na salon mulki da kuma ainihin mutunta ra'ayin jama'a ta wani ɓangare.
To yanzu Malam Zakari, kamar yadda da farko na shimfiɗa abin da ya kasance shine walwala ga ɗan Afirka. Yanzu she mu ce me amfanin demokradiyyar Ghana, ɗan Ghana har zai iya tashi ya wayi gari bai san me zai ci ba kafin ya kwanta? In har ɗan Ghana zai iya masa wuya ya je ya yi karatu, sannan ya kammala karatunsa, ya san cewa ga inda zai iya zauna ya taimaka wa ƙasar, sa'annan kuma taimakon da zai wa ƙasar zai haifar masa abin da zai riƙe rayuwarsa, ya riƙe iyalinsa. Ina amfanin demokradiyya ga ƙasan Ghana in har ɗan Ghana zai iya tashi yau yana da ciwon kai ko yana da zazzaɓi ko yana rashin lafiya, ba zai iya kai kansa asibiti ba tare da tabbacin cewa zai samu kyakkyawan kula? To kaga mu abin da muke so ga ƙasashenmu na Afirka shine shugabanni wanda za su zo ba da su kula da tsarin ko demokradiyya ba ko abin da, a'a, wani hanya ne ya kamata a bi saboda a samar wa ɗan Afirka 'yanci da daman da zai yi rayuwa kamar ɗan adam. Shine matsalar mu. Yau na sojojin nan sun zo mana da wata sabuwar tsari wanda muke gani kamar tsari ne wanda in aka jajirce a kai zai iya samarwa Afirka 'yancin kanta, 'yancin da zai bata daman kuma su yi amfani da albarkatun da Allah ya yi musu ni'ima da shi a ƙarƙashin ƙasa ne ko kuma a bainar ƙasa da ko kuma a abin da sararin ƙasa da sauransu, ko kuma amfani da matasan da suke da shi gurin wato gina ƙasa da sauransu. Kai kanka ka san cewa waɗannan dama har ila yau babu ƙasar Afirka guda ɗaya take da wannan daman da za ta sarrafa siyasarta da kanta, sannan kuma ta yi amfani da albarkatu take da shi domin gina ƙasarta. Babu wannan ƙasa a Afirka. Babu. Ko South Africa ma, saboda South Africa ma da muke gani kama abin har ila har yau Turawa ne suke tafiyar da wannan ƙasar.
Suka gina ma wannan ƙasar.
To kaga yanzu muna magana kan magana, mun magana kan Ghana da shi wannan sabon shugaban ƙasar da John Dramani Mahama da abin nan. Amma muna magana cewa kan tsarin ne, tsarin tattalin arzikin da Ghana take da shi, da za ta yi shekara 1000 tana tafiya kan wannan tsarin in, wallahi ba za ta samu mafita ba. Za je ne a sake dawowa a soma inda jiya aka abin nan, an yi kamar za a je a dawo abin nan da sauransu. Ka sanja dukkanin shugabanni, dukkanin su ya zamanto suna da ƙwarewa da ya dace ta fannin tattalin arziki, suna da kyakkyawan manufa da sauransu. Amma tsarin in ba tsari ba ne da aka gina shi saboda ba wa ƙasashen mu na Afirka daman hayewa.
Madalla Ismail, za mu dawo gare ka insha Allah, saboda ina da wannan sako da ya kamata a ce mun karanta saboda yana da muhimmancin gaske. Alhaji Adamu Zaria zai iya magana a kai a gurguje, amma dai batu ne wanda za mu yi shi wajen wala Allah gobe. Da yake wannan bawa Allah ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina mai mika saƙon gaisuwa gare ku bisa ƙoƙarin ku na fayyace gaskiya cikin shirye-shiryen ku. Abin da ya faru a ƙasar Siriya, rikicin Shi'a da Sunni ne ya jawo kifar da gwamnatin Bashar al-Assad daga mulki. Ƙalubale ga gwamnatin Najeriya. Daga ƙarshe ina mika gaisuwa ta musamman ga babban yaya Abubakar Adamu, a tashi lafiya daga sojan Najeriya."
To ina godiya, Allah ya saka.
Yawa, wannan babban insha Allah batu ne da za mu muke so za mu tattauna, amma muna nazari da babban mai gida wala Allah gobe.
Gobe ko?
Eh, za mu yi tattauna akan wato kifar da gwamnatin Bashar al-Assad da aka yi. Wanda kaje wannan bawan Allah ya ce yana da halaka da ainihin aƙida tsakanin 'yan Shi'a da ainihin kuma Sunni.
Wato kuskuren da Mutane suke kenan a ko da yaushe a ringa alakanta ta da sha'anin addini.
ko da ke ba za a rasa ba. Idan ka duba Ismail Muhammad, Yana tasiri, yana tasiri.
A addini yana tasiri. Yana tasiri da addini da kabilanci.
a ƙasashen musulunci da kabilanci.
Yanzu sai ka zo ka fi mu cancanta a nan. Ni da Zakari Fulani ne, kai Bahaushe, kuma dukan mu musulmai ne. Ka fi mu cancanta da adalci da iya tafi da gidan nan. Amma ina gaya maka sai mu koma mai maka riban gida. Zaɓe 1000 za a yi ba za ka ci ba.
Zaɓi dan uwa ba.
To shi sa wato kaga matsalar kenan mu
Ƙasashen mu na nahiyar.
Ƙasashen ma haka ne.
Mu muna lura da shi wannan, wato Turawa gurin cimma manufansu suna amfani da wasu makamai kamar addini da aƙida tsakanin addini da sauransu, sannan kuma da ƙabilanci. Mu yanzu da mu ba mu la'akari da wannan Turawan da suke fagen baya suke tafiyar da al'amuran, mu mun fi la'akari da abin da muke gani a zahiri da sauransu.
a zahiri, haka ne.
Haka.
Amma matsalar Siriya da abin da a bar mana wani sha'anin addini da sha'anin aƙida, matsala ne na geopolitics tsakanin manyan manyan Ƙasashen duniya.
Ƙasashen duniya. Amerika da Rasha.
Kawai.
Madalla Adamu, bismillah, ko ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Assalamu
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Muna murna da kuka taya mu murnan zabe da aka gama lafiya.
To alhamdulillah.
To Allah sa kuma ta rantsar da shi, a rantsar da shi lafiya.
To amin.
Kuma ya ci gaba da aiki lafiya.
Amin.
Dama ya yi an gani, mun gani. To dama ayyukan na nan. Ayyukan ne ba ya amfani da shi ba. Domin tun da ya yi ayyukan ya ajiye, akwai wani wuri da ya yi na makaranta duk ba gudu ba. Da ma'aikatan ne duk ba gudu ba, an yi ayyukan amfani da shekara 8 suna ajiye.
Allah sarki.
Wani abin wurin ma sai an sake gyara. Sannan game da alkawari da ya yi na batun kuɗin haraji na E11 da ya ce na batun na waya da wurin aika kuɗi ya ce ya cire. To muna fatan Allah sa ya ce cire. Sannan ya gyara mana wutanmu. Sannan ya gyara mana kuɗinmu, kuma Allah sa dai ya gyara mana economic kuɗin ya saya. So daga yau hawan shi wallahi dole ya fara sauka. Domin da farko kamin wayancan ne, kamin a yi zabe muna sayan dola 17 cedis 50 pesewas. Yau dola ya dawo 14 cedis, 14 cedis. 3 cedis 30 pesewas ya fita, sannan ga me za a yi ba. To muna fatan dai Allah sa karyewan dolan kuma kenan. To muna murna da dawowan shi na farko kenan, kuma muna farin ciki. To muna roƙon kuma ku taya mu addu'a.
Sosai.
Ubangijin Allah inda ka sauran kasan sauran ke tafiya yake yi, Ubangijin Allah ya dawo mana da kasan Afirka baki ɗaya, kowa ya samu sauƙin rayuwa.
To amin.
Wallahi ina yi ma iyayena kuka mutanen Najeriya. Wallahi domin na kowa dai ya yi gwamma da su, kuma su ne kuma masu arziki, amma kuma an dara su. To muna roƙon Ubangijin Allah inda ya cire magana takaicin shagabanci Da azzaluman, to Allah ya kuma yi ma Najeriya, kuma Allah ya ma faɗin Afirka gaba ɗaya, Allah ya yaye azzaluman duka gaba ɗaya ya jefa su wani. Allah ya kawo masu ƙoƙari da aiki, masu wanda suka san ciwon kasa, masu tausayin talakawa, Allah ya dawo da su lafiya. To ko ku kamar ina ga ko kuma ba ku fita ba, ina kuma ji an albangijin Allah shi ke yi, Allah ya canja muku kuma da wanda zai tausaya muku da wanda zai gyara kasan.
Amin.
To ubangijin Allah muna ke roƙo Allah ya gyara Afirka gaba ɗaya ba mu, domin dai ba Afirka ya gyaru ba, an kai kana kallon kamar kai kada naka ya gyaru, wallahi da ba ka fita ba.
Amin.
So da me yau an ce gashin gemun dan uwanka ya kama da wuta ya fama naka ruwa. Yau muna kallon kamar an gama, ba mu gama ba, domin yau ba mu kallon kamar mu muna jin daɗi a wani wurin, wani wurin kuma suna shan wuya, domin wai in kai da soka ta bana ka ji. To abin da nake fata, ubangijin Allah sa ya zo a sa, kuma ubangijin Allah nauyin da ya dora mai, ubangijin Allah ba shi ikon iyawa.
Amin.
Ubangijin Allah ya yi ya mutanen Ghana kamar yadda muke tunanin Rawlings da Kwame Nkrumah, to ubangijin Allah sa ko da shi kuma ya tafi mu dinga tunawa da shi, domin yau da ya yi da mai gidan shi marigayi Atta Mills, su kuma sun yi, kuma abin da suka rubuta suka ajiye Allah sa ya biye in ya ci gaba da aikin, domin akwai kan da ya ajiye wallahi ba su karasa ba. Kasuwa da aka gina na cikin kuma shi ba karasa ba, akwai ma'aikata da dama wallahi. A ta jirgi da ya siyo wallahi sabo tana na ajiya ba ya amfani shekara 8 ba ya amfani da ta ba, yana ganin kamar ya amfani da ta za ce ya gaza ne. To su wayannan kabilu wallahi suna da izza, suna da karambani, domin ban ce ma abin nan, domin mutum ne dan uwanka ya zo ya yi da kuɗin kasa yi ba da kuɗin aljihun sa ba, maimakon ka fidda ababan ne so mutanen kasa su yi amfani, ka ajiye abin na shekara 8 wani abu da ya lalace shi an sake gyara. Yau ko jirgin da aka saya sabo daga Indiya aka zo da shi a Ghana shekara 8, ai dole shi an sa makanikai sun yi kuɗi za a biya. To an koma baya da kuma an je gaba. To Allah ya kiyaye mana irin wannan shugabannin kasan. Ubangijin Allah sa ya yaye mana su kenan, Allah raba, Allah tarwatsa su can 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 can, Allah kai su kamar yadda ubangijin Allah ya tarwatsa bani Isra'ila, Allah tarwatsa wannan fati, domin gaskiya sun kara mana wahala shekara 8. Wallahi kuɗi kaɗan bai isan ka, wallahi wallahi, in kuma kuɗin kuma baya da daraja, su ta kansu suke kuma yaye kuɗin suke sata. To mutum za ya zo zaɓe ana bashi cin hanci, a ta ɗan sanda da ya zo zaɓe shi da kawai ana ba
Mai dokan bacci ya zo da gyangyaɗi kenan.
To nake ga ya ya tsawaita.
cin hanci. Kun ga idan mu ba shi mun faɗa ba shi na gaya muku ba, kun gani, domin ko me muke ana tafiya kuna kallo, ko kun fi mu ganuwa. To ubangijin Allah mun gode ma Allah, ku kuma da kuke haska alamar a Afirka, ubangijin Allah muna roƙo ubangijin Allah ya ba ku iko da ƙarfi da lafiya ku haska ku da kan Afirka. Da'ima ina muku addu'a ubangijin Allah ba ku lafiya, aikin da ku da kin da ubangijin Allah ya taya ku, ba da ƙarfin ku ba da ikon Allah kuke yi.
To amin. Amin. Haka ne.
To ubangijin Allah ba ku lafiya, kuma Allah ya mazuriyan kowa albarka a cikin ku. Allah ba ku fikira da fasaha ku karasa wannan ayyukan, kuma Allah sa wata rana ku muna kallon ku a nan kamar Al Jazeera muke kallo.
Amin, amin.
Don kun ji da bayani ya kenan. Isa Musa Usman, ina sallama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musa Isa Usman ko?
Daga Ghana.
Daga Ghana. To mun gode saka da alheri duk addu'an da ka kai dai insha Allah Malam Adamu Zaria Abubakar zai muku addu'a kuma za mu muku fatan wato zaman lafiya ko kuma samun shugaba na gari.
A to ai mun ci amin duka. Insha Allah.
Ni abin da yake Adamu za mu ci gaba ne koko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, muna gaisuwa da nan ƙasar Ghana. Ni ne sunana Alhaji Alhassan. Ina nan na sauraron ku gaskiya. Allah Ubangiji ya taimaka. Na ga ƙoƙarin ku ƙwarai da gaske.
To amin.
Amma game da sha'anin Ghana, wallahi tallahi muna zaman lafiya kuma muna morewa. Wallahi shi wannan shugaban ƙasar da ina jira shi wanda wannan shugaban ƙasar da Nana Akufo-Addo, gaskiya shi ya bata rayuwarmu a ƙasar Ghana. Gaskiya lokacin da ya zo Ghana tana nan lafiyarta. Muna zuwa hospital banza saboda muna da abin da ake ce ma health insurance. In ka je ba abin da za ka biya naka dai, kawai ka je a auna ka a baka magani ka zo gida.
Taimakon lafiya kyauta.
Kuma kai da ka kai shekarun ka kai shekara 60 zuwa 70, ko kobo anini ba za ka biya ba. Sai dai kawai ka karɓi magani ka zo gida. Amma tun da wannan shugaban ƙasa ya zo shi Nana Akufo-Addo, wallahi ya bata rayuwar zaman mu a Ghana. Shi yasa ya ce zan shigo in gaisa da ku, sannu ku da ƙoƙari.
Da alheri ko ina gaida ita yarka take gefe wacce take hana ka sakat ko na tofa albarkacin Tana lissafa 1, 2, 3.
baki. Tana lissafa mashi 1, 2, 3. Ita ma ta yi ƙoƙari.
Eh, sosai kuwa, ya
tun daga shi Hausa Bakwai ta san da ita.
Yawwa, yawwa, ya yi kyau. Na gaba da mu. Alo? Alo, mutum na layi?
Alo, salamu alaikum. Ni ne na wunin ku Hausa Bakwai, ni ne Isa Musa Usman, na sake dawowa.
Okay.
Barka da zuwa.
To, sannun mu kuma da daɗin kai. Mun fara zaɓe lafiya, mun ida lafiya. Wallahi mun gode ma Ubangijin Allah. To, addu'o'i ya yi, ba mu san za mu same shi haka ba, to amma ka san kana naka, Allah na nashi.
Haka yake.
Kuma Allah ya mana wanda ba mu zata ba. Allah ya sa an gama zaɓen lafiya. Na jin maganganun ku da'iman wallahi, kuma ina ɗauka kuma wayar da Afirka kai ne wallahi, wallahi, domin duk wanda ya fi ka gogewa, ya fi ka wayewa. Wallahi kuna wayar da Afirka kai, kuna ƙoƙari sosai. Wallahi game da zancen da kuka yi magana kan batun West Africa, kan zancen Special mu Ghana, kaga muna da iyaka da Burkina, sannan muna Niger kuma suna zuwa kasuwanci nan, kuma muna shiga kasuwanci can.
ECOWAS.
Allah da ikon Allah da Annabi, da ba John Dramani Mahama ba zai kamar wancan ba. Ai wancan shi wauta ne, shi gani yake ai girma yake so, tun da shi da Tinubu dama shi da kanshi ai ya kiwo Faransa. Faransa ya zauna ya yawonsa, yana jin Faransancin. So shi ɗan karen Faransa ne, kuma wanda ikon Allah ba zai wannan ba. So da in ba don Allah ya kiyaye ba, Burkina da wannan Niger sun san amfanin da suka ci ma Ghana ba, da ya zama wani abu daban. Domin lokacin da suke tashi hankalin su, ai shi namu shugaban kasan ya tsoma baki ciki. Maimakon ya gyara kira su ya musu fada, ya musu abin da wallahi yana ciki fa, yana mara Faransa baya baya. To dai sun doki dai kaman amfanin da suka ci na manyan shugabanni na ƙwarai, wallahi ba kamar yadda mai shi suka wasar da shi, amma shi wan ba zai wannan ba. To an ka ji bayani kenan. Da ikon Allah ba za mu wannan ba, kuma da ikon Allah za mu buɗe iyaka tsakanin su, da akwai iyaka, za mu buɗe iyakan domin abin da ya kama wallahi wake, gero, hatsi, abin da ya kama dabbobi na shanu ko na tumaki, wallahi hatta gujiya ana muna zuwa Burkina ko ma Niger mu saya, har muna shigowa har da Najeriya mu saya kaya. To ina je mun kuma mun lalata wan har tumatiri da albasa muna zuwa mu siyo. To mun kawo wannan mu muka ja ma kanmu, tunda mu a Ghana ba a noman shi sosai haka, domin mutanen Ghana suna amfani da tumatiri da albasa, har ma nasu bai isa, ana tsallakawa ƙetare. Muna shiga Burkina mu so tumatiri, a shiga Nijar a so albasa, mu ma mu kai musu gishiri. To mun lalata wan ai ba zai yi ba. To dole mu buɗe iyakacin, ya so baki kowa shiga a yi kasuwanci. Tunda dama mu duka ɗaya ne, mu duka 'yan Afirka ne. Abin da muke fata da shi kenan. Don Allah da ikon Allah zai kamanta tun da ya taɓa yi, bi iznillahi ta'ala, kuma za mu ga sakiya, kuma abinci ya sauko. Kamar yadda wani zai faɗi, wallahi wayannan sun zo sun takura ma yara. Wallahi hatta ma wannan harkokin da ake na ƙwallo na Bybit, na wannan yaduwar ƙungiyar ƙwallo wanda biyan na in an yi da wanda ya samu galaba ya samu kuɗi, hatta ma shi da aka zuba mai haraji kai, abin kunya. Ba abin da ke karbowa da cewa wallahi ba abin da ya faru, ba abin da ya faru da kuɗin, cin kuɗin suka yi. Kuma da ikon Allah na shi wanda ya zo ga wallahi mai yi ne ya karɓi kuɗin. Wallahi muna son tsarin da zai doko ya zo karɓi kuɗin, karɓi kuɗin. Tunda kuɗin na nuna ba sun ci kuɗin ba ne. Wallahi sun sa kasan ne wani yanayi domin kuɗin da suka karɓo ba su yi ma kasan aiki ba.
'Yan siyasan Afirka da
Ba aikin da zai ce gashi shi ya yi ma kasan, babu. Ba mu da titi, ba mu da tsaro, abinci matsala, wuta shi da muka shiga matsala. Kuma wutan shi mu da John Dramani Mahama shi ya doko wani wannan alama, wannan wani mashin na wuta daga Turkey siyo, ya gwada shekarun da za a biya, ya kawo, ya ce gas za a ja, ya ja sa gasin. Wallahi yanzu haka shi da suka bar gasin Ghana na zuwa banza fa, Najeriya muke siyo gasin.
Kuma sun siyo ba su biyan Najeriya, wani bishi Najeriya sun toshe hanya, sannan a zo ana kashe mana wuta. Saboda Mahama ya samo mana mafitan da za mu fitar da takaicin wuta, amma wallahi duk wanda shi suka lalata shi. To muna roƙon Ubangijin Allah, Allah sa mu fita kan su kenan. Kamar yadda muna roƙon Ubangijin Allah, kamar yadda Allah ya fidda mutanen Fir'auna, ya fidda, Allah sa mu fita hannun su kenan. To kuma muna roƙon Allah, duk wanda ke Afirka, duk wanda ke cikin matsala, Allah fidda shi.
To amin.
Salamu alaikum.
Amin.
To inda kuke ƙoƙari kuma.
Madalla, sai a dinga ɗan takaitawa ko, saboda akwai mutane da suke neman tofa albarkacin bakin su ma, amma tsawaitawa hakan nan zai kawo matsala. Dan takaita minti 1, minti 2. Adamu, za mu ci gaba.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Hajiya.
Ina wuni, ina gajiya.
Hajiya Mami.
Ghana. A 'yan Ghana yau sun fito ba.
Sosai.
To ai dama suna samun dama a nan.
Mu godiya muke yi ga Ubangijinmu.
Hajiya.
Tunda an yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya. Farkon godiyarmu dai muna ba Ubangijinmu ne.
Sosai.
Tunda an yi lafiya, an ƙare lafiya. Kuma muna yaba ma shi wanda ya takara, shi John Mahama, shi Bawumia. Muna yaba mishi da ya saurin cewa shi da kanshi ya san ya faɗi. Ya faɗi zaɓe ko zo da sauƙi, muna yaba mishi da wannan. Sannan kuma in dai na roƙon jama'a duka, shugabanninmu ba abin zagin mu ba ne. Kowa ya buƙata musu addu'a, Allah ya ba su ikon yi mana gaskiya, ya ba su ikon yin abin da ya kamata ma talakawansu. Amma shugaba ya abu kankani akan wanga shugaba, Allah ya tsine mishi.
Subhanallah.
Wallahi mu kiyaye, ba alheri ba ne. Mu rinka musu addu'a, Allah ya ba su fasaha, ya ba su ikon muna abin da ya kamata. Inda wanga magana ina ma kowane gari ne ma, a bar yawan tsine ma shugabanni, a rinka musu addu'a, Allah ya dafa muna, Allah ya gwada muna mafita, Allah kuma shige muna gaba. Ina wa shawara kenan, kuma muna godiya ga Allah, mun riga mun yi mun kare lafiya. Kuma yadda muka Haka za mu ji shiru har a ƙara wanga mulki ma, ba za mu ji tashi
To, alhamdulillah.
To.
hankali ba. Ina Ismailu kuma mai gida wai a gaishe ka. Ina gaida kuma Malam Zakari Sadu da shi dan uwa da ke wurin da sauran 'yan Hausa Bakwai duka.
To muna amsa.
Kuma mun gode muku, yau kun tuna da mu, kuna kuma lura da mu kan abin da shugaban votin da aka yi. Ku kuma Allah ya kiyaye ku, kuma muna kuma godiya, Allah mai da ku gida lafiya.
To amin, amin.
Ni ne naku mai sauraron ku daga Ghana, Hajiya Mami. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Hajiya, ko kana ce mama ko. Hausa Bakwai dai inda duk ƙasashen Afirka mu muna iya tattaunawa a kai, idan da wani abin da ya fito na muhimmanci za mu tattauna a kai. Hajiya, Ghana na ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da muke alfahari da ita, kuma bayan za mu mai ƙasa gwiwa ana zaɓe ba tare da mun fito mun tattauna dangane da wasu batutuwa da ta shafi ƙasar Ghana ba. Hajiya, ko da yaushe dai Ghana muna nan tare da su, kuma Ghana suna ranmu, da yake da dama daga cikin ku kuna fitowa kuna ainihin kawo gudunmawa dangane da wasu batutuwa, su Hajiya Mami ko da wasu wanda suka fito nan ma duk ma sun yi ƙoƙari sosai. Insha Allah, Adamu, za mu ci gaba da ra'ayin masu kallon mu da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, ina wuni, ina gajiya?
Lafiya lau.
To, gaskiya ni ma maganar kadan da nake da shi game da jefa kuri'a da aka yi cikin wanga sati. To muna ma Allah dubun godiya domin gwamnati mai ci ne yana da wuya a ce ga yadda jefa kuri'a ya tafiya ya sake shi da sauri.
Ba gane. Hajiya Hausa.
To wurin ne za ka gane mai imani shi wanda ya ga kamar yadda zaɓe ke tafiya, ya kamata ya yi sauri ya yi magana domin mutanen shi, mabiyan shi, hankalinsu ya kwanta, domin in ka yi magana da sauri to kowa ya san inda kowane pressure ke wurin, kowane tashin hankali ke kan ran kowa ya yi sauƙi. Amma ka saura kana jira, kana jira, kana jira, sai ana cewa wai kaza, wai kaza, ga hankalin kowa ba shi tsaye wuri ɗaya. Amma da shin ne ya fito ya yi magana, don har yau ba kira ba fa, gobe za a kira.
Amma shi yadda ya ga abin na tafiya, duk da shi ma vote shi na nan da ake karawa, amma shi ce bari ya fito. Ya fito ya yi magana, wallahi ya yi magana, magana mai muhimmanci ƙwarai. Wallahi mun gode mai, mun gode mai, Allah saka mai da dubun alheri. Domin bai wuce ba, don shi ba bai manyanta ba. Yana da dan kurciyan shi, shi yasa Allah ya ce yana da rabo zai komo, insha Allah. Allah ya ce yana da kujera, da ikon Allah wani shekaru, shekara 4 baya in Allah ya yarda ya zo, don wai shi shekara 4 kawai zai yi wuce. Shi da Jonathan lokaci guda suka yi mulki, an mutu ne suka ci. Yau shi Jonathan da shi ya relax yana zaune, shi bai nemi sarautar ma ba. To shi wanga shi ya masa, shi dai ya zama sarkin, shi ya kara 4 years. Shi yasa ya zo, da ya zo kuma Allah ya ce yana da rabo zai samu, Allah ya bashi. To, mu dai mun gode ma Allah, Ghana, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Duk ƙasan da ba zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya wurin. Domin kuriya dai ko ya kai, in an jefa mutane biyu, mutum ɗaya zai ci. In mutum ɗaya ya ci kuma ya kamata ɗayan ka accept. In ka samu mutumin kirki, shi ke kawo ba hayaniya. Mabiyan shi sun yi hayaniya, amma shi shugaban mutumin kirki ne, wallahi shi ke kawo komi ya yi sauki, komi ya yi sanyi, a zauna lafiya. Shi yasa muna gode ma Allah. Duk ƙasan Afirka inda yake duka da ake tashin hankali saboda zabe, Allah ya sa su fahimta, su fahimci, su gane kamar duniya ba komai ba ne. Ko ya ka ci sarauta, rana ɗaya in Allah bai kira ka ba, tsufa ya sauke ka. Kamar yadda Joe Biden tsufa ya sauke shi, haka nan kai ma tsufa zai sauke ka. Shi yasa gara mu yi hankuri, in Allah ya ba mu karbi, in mun karbi kuma lokacin da ya kamata mu sake ma 'yan waye mu kuma sake musu, shi zaman lafiya ya zo. Amma kai dai ka ce ka zauna ka ci, ka ci, ka ci, ka ci, wannan ba shi ba ne. Shi yasa Allah ya taba zuciyan kowane kasa, kowane shugaba ya samu kujera ya zauna. Don kujeran ba na gidanka ba ne. Shi yasa ya kamata in ka ci shekara 10 ne ka sauka, in shekara 8 ne ka sauka, in shekara 4 ma ka samu ka sauka, ka gode ma Allah. Don duka yawancin rai ne, wani ma ya ci ma ko shekara 4 zai kai yake mutuwa, ya bar kujerar, ko kuwa wani ciwo ma ya ishe shi, yana ganin kujerar ma ba zai iya zauna ba. Shi yasa Allah shi ke ba da sarauta, Allah shi ke da mulkin shi. Shi yasa mun gode kasan mu Ghana, duk kasan baki duka inda suke duka. Na roke ka ya Allah, Allah ya ajiye su duka lafiya, Allah sa su fahimtar da juna. Kowane irin masuwa dai na nan duniya duka. Babu, ana fama ne, kaya tsada. Shi yasa duk wanda zai zo da zai iya sauko da kaya kasa, to shi ma Allah taimake shi. Shi wanga zai jarraba nashi ya gani. In mun samu sauki to shi kenan. Allah mu ma ya muna daɗi ƙwarai. Shi yasa muna duba abinda Allah, abinda zai zo ya yi, ya zo ya yi muna mai kyau dai shi muke nema. To Hausa Bakwai na gaishe ku, Allah ya ajiye ku lafiya. Mu da ku duka Allah ya ajiye mu duka lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hajiya, mun gode, Allah saka da alheri ko da ainihin wato gudunmawa da kika kawo. Za mu naɗe tabarman wannan shiri na Afirka Gadon Mu ɗin yau, insha Allah. Waɗanda ba su samu damar kallon mu kai tsaye ba, za su iya waiwayawa ga ainihin wato shafinmu na YouTube, Hausa Bakwai Official. A nan za su iya kallon dukkan shirye-shiryenmu da muke gabatarwa da kuma a sashin wato Facebook ɗin Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma, insha Allah, ga waɗanda ba su samu damar kallon wannan shiri ba kan wato zaɓen Ghana. Amma muna muku alƙawarin cewa za mu sake dawowa cikin mako bayan wato sanar da sakamakon zaɓe, insha Allah, za mu sake dawowa mu tattauna, da yake da akwai wasu abubuwa waɗanda ba mu yi magana a kai ba, saboda ni abin da yake damuna ma yawanci kamata a ce mun mai da hankali a kai. Ina faɗa haka ne Alhaji Adamu Zare na saurara na da kuma Ismaila Muhammad dangane da batun wato ƙasashen nahiyar Afirka ne a halin yanzu abu ɗaya ne kawai ke damun su, yunwa, wato abinci. Abinci ma ya gagari wato shugabanni su baiwa talakawansu abinci da bai kai karya karya ba. Domin ƙasashen mu Afirka ana noma, ba abin da ba a yi, muna da albarkacin ƙarƙashin ƙasa wanda zai wadatar da mu, wanda za mu ci mu ciyar da wasu ƙasashen ma na Turawan, amma kuma mun gagara. Ya aka yi muka wayi gari cewa Ba mu da abinci a Afirka, ba mu da ruwan sha a Afirka, ba mu da wutar lantarki a Afirka. Jama'a masu kallon mu sauraro, wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun zauna Insha Allah za mu dawo shiri na musamman domin tattauna dangane da matsalolin abinci, abin sakawa bakin salati na gagarar talakawan ƙasashen nahiyar Afirka a halin yanzu, duba da ainihin shugabanni ke tafiyar da al'amura, amma an kasa kawo wato ƙarshen wato abin da bai kai kara ya karya ba.
mun yi nazari. Ba mu da ilimi mai kyau.
Yunwa na damun 'yan Afirka, kuma su ne masu zaɓen shugabanni. Ta wani ɓangare idan duba ana rashin adalci, kuma hakan nan, nan ba da jimawa za a kawo ƙarshen wannan al'amari. Daga nan za mu rufe wannan zaure, sai ka yi haƙuri Alhaji Abubakar Zaria, Ismail
Muhammad. Ni gaisuwa ne ka ban dama. Ina so miƙa gaisuwa ga Hajiya Mami da mijinta musamman.
To.
Ka san ko da yaushe tana turo min gaisuwa, ni ma gara in samu.
Akwai ɗan alaƙa da yake Na ɗa da uwa.
sosai. Sosai, sosai. Tana nuna min Tana nuna min ƙauna sosai, hakan nan mijinta ko da yaushe, ko ina nan ko bana nan, sai an turo min gaisuwa.
ƙauna sosai. Mun baka wannan dama, Ismaila.
To kaga bayan da za a yi, musamman a wannan lokaci da muke magana dangane da ƙasar Ghana, ban tura mata nawa gaisuwa da kuma fatan alheri. Ya kasance wannan shugaba Allah ya riƙe hannunsa, Allah ya masa jagoranci, Allah ya sa.
Ko dai ka ce da wuya ya
ƙwace. Wato tsarin ne, tsarin ne. To amma kuma ka san komai da jagoran Allah.
Yauwa, Ismaila.
Za a iya yin abin da ba zata ba.
Haka, madalla Ismaila, insha Allah sai kuma wani lokaci za mu kasance da ku domin tattaunawa kamar muka saba a koda yaushe. Akan hakan ne nake gode ma injiniya Adamu Sa'adu, wanda a kullum yake wato ƙoƙari ganin cewa ya isar da jama'a su kallon sauraro wato damar kallon Hausa Bakwai kai tsaye a faɗin duniya. Kun saurari 'yan Ghana wanda suka fito suka tofa albarkacin bakin su, haka muke tattauna kan matsalolin Najeriya, suke fitowa suke tofa albarkacin bakin su, Niger, Burkina Faso da sauransu. Duk wannan na nuna muku cewa Hausa Bakwai ba inda ba ta ainihin wato kawo gudunmawa dangane da abin da ya shafi talakawa da kuma al'amuran siyasa a ƙasashen nahiyar Afirka da ma wato ƙasashen Turai. Daga nan da Zakari Salo ke ce da ku ku huta lafiya. Mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida wanda ke ƙasar Najeriya yanzu hakan nan, wanda ke shirye-shirye kai tsaye. Insha Allah kuna sauraron sa, lambobin da kuka gani a akwatin TV da ake turo muku, za ku iya ainihin tuntuɓar sa, ko kuma kuna da buƙatar talla a nan ƙasar Najeriya, uwa ba da mama, yana ainihin wato jihar Kano da shi da ainihin wato yaya Barista. Jama'a ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.